ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
إن يقولون إلا كذبا.
To alhamdulillah. To jama'a yan uwa, salamun alaikum. Muna karewa baki maraba da lale marhaban da kuma sanu da zuwa. Yanzu ina ga ba tare ɓata lokaci ba, Malam Abdullahi Na'ibi shine zai gabatar mana da baki, mu ji kuma abin nan, ko ba haka ba?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki ya kawo wani zama da muke ta ƙoƙarin san dama a yi shi da Malam Sheikh Zakariya Kaduna, wanda amininmu ne kuma abokinmu ne, muna tare da shi da daɗewa. To Allah cikin ikonsa ya halarci zuwa wannan gari na Kano domin ya kawo malam ziyara kuma su tattauna akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Saboda haka Malam Zakariya akwai abubuwan da yake tafa da su zuwa wurin malam. Za a miƙa wannan abin magana a gare shi domin ya gabatar da kansa kuma yi bayani akan abin da ke tafa da shi zuwa wurin malam. Wassalamu alaikum.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. A jama'a, godiya da yabo ta tabbata da tsarki da girma ta tabbata a gare ni. Abin da yasa na faɗa haka, saboda babu kowa babu komai sai wani tajalli wanda aka samu suna ake kiransa da Allah, wanda kuma ba kowa bane shi, ba wani abu bane shi, Allah nan dai guda ɗaya ne, shine tajallin komai da kowa kamar yadda Qur'ani ya zo mana da shi. Kamar yadda aka yi min cikakken bayani, ina gida Kaduna sai su ciyaman Lawali kenan suka kira ni a waya, suka ce min suna wuri kaza. Muka ɗauki mota muka same su, suka ce min to akwai wani malami, wani bawan Allah dan uwa, ya yi bayani akan wasu bayanai wanda ya ɗaga musu hankali, hankali sai ta suke ganin abun ba haka bane, kuma suna a ta ƙoƙari jama'a suna zuwa wurin shi. Sai na ce to gaskiya ne, in me ya abin yake? Sai aka ce cewa yake yi. To daman ci ana tafafatawa da ni akan abubuwa kowa ya sani, dan kwanan na manager sai ID akan irin wayannan maganin aka kai ni na an sa masa sai ID abin da aka kai ake tuhuma na da shi. Nace eh haka, nace babu shakka, kuma na kawo hujjoji, kuma sai ID ta yadda. Abin da ke faruwa a yana tambaya, nace akan me matsalar ku? Sai aka ce min yana cewa sallah raka ɗaya ne, a sai yana rikici ne akan sallah. Sai da ji daɗi ya rufe ni. Sai na ce yana sallah? Aka ce yana sallah. Na ce to godiya da wuta ta bata a gare ni. Yana sallah? Suka ce yana sallah. Na ce a'a, tun da yana sallah ai ko zan ka da shi, amma bari fara muku tambaya, raka'a nawa yake yi? Sai ciyaman ya ce mar abin da sa daɗin da ya sa nake bayani dan ana ɗauka. Sai ciyaman a hotel ɗin da muke, sai ciyaman ya ce mar raka ɗaya yake. Sai na tashi, sai na ce magana ta ƙare, to ai haka abin yake. Sai na ce wannan mutum ɗan uwana ne. Nace ni kaɗai ne aka samu a duniya na taɓa kada ƴan Kala Kato sun zagaye ni, su Malam Sani, su mai babban riga, gaba ɗayan su, su mai jan gida, an zagaye ni. Eh, na kawo da wannan raka ɗin ne kai aka rasa kuma yadda za a yi da ni a Qur'anin. Aka buga, aka juya, aka dawo. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu la kana mas'ula. Dole ne aka dawo aka yadda, har ake ta kama kame, ana ta kama kame, ana rije rije. To ni abin da nake so yanzu in gane a wurin shi malam, tunda na zo gaban malam, to ina so in mushi wata tambaya guda ɗaya tak, sai in yi shiru in ji mai zai ce mun. Shin wane ne Allah? Kuma Allah nan a ina yake? Kuma ya yake? Idan nan ra'ayin ya zo ɗaya da shi, kamar yadda nake gaya ma shi na'ibul Islam kenan namu na nan Kano, mun ina Kaduna yana Kano, to tafiya za ta tafi. Idan kuwa ra'ayin bai zo ɗaya da shi ba, ina ganin to anan ne za mu fafata da malam. Bayan nan kuma an gaggaya maganganun da duk haka yake. An ce min ya ce ba mala'iku, wannan abu gaskiya ne. An ce ya ce babu aljanu, wannan abu gaskiya ne. Yana ce to me ya ce a wurin da ake kira sunan mala'iku? Sai aka ce min yana cewa Allah ne a wurin. Na ce da gaske, amma sabanin tunaninsa zai iya tunanin wani Allah a wani wuri bayan shi gashi ga Allah. Ɗauka na fihi ma Allah ya tallafa ta in gashi ga Allah to an samu matsala. In gashi shi malam ga kuma Allah to akwai matsala. Kullu man alaiha wa ya baka mi. To idan muka ɗauki wannan, Ƙaramin zango har zan je da mu in tura mu je babban zango. To amma ka mu je ga can, ina tambayan malam akan maganan Allah, duk da yake wasu maganganun da yake duk ban ji yanda yake wasu bullowa da al'amura ba, amma zan maimaita maganan sallah da gaske ne raka ɗaya ce, amma zan dawo maganan sallan, ina tunani zan masa gyara. Zai gaya min ya yake sallah na raka ɗaya. Idan ya gaya min yanda yake yin ta, idan daidai ne, dan shi ciyaman bayan da za su yi ba su san yanda yake yi ba, idan daidai ne da fahimtar da nema Qur'ani to sai in yadda, idan ko ba daidai ba ne sai in ce to a nan ne za mu fafata. Wa ma ja'ala alaikum fi dinin min kharaj. Alhamdu hamdan ilayya bashi.
To alhamdulillah, gaskiya irin wannan al'amari yana da matuƙar muhimmancin gaske a samu yan uwa waɗanda suke da alaƙa mai ƙarfi ta gurare da dama domin su zauna su fahimci junansu. A wani zubin ɗaya kuke da kai da mutum, amma rashin sani ko rashin fahimta sai sa ku ɗauka daban kuke. Wani lokacin kuma sai ka ɗauka ɗayan kuke, rashin sani ko rashin fahimta sai kuma nuna ashe ba haka ba ɗayan kuke ba. Wato shi Allah da za mu magana a kansa.
A malam kai shi nan kike gaya mun yanda yake sallah raka ɗayan nan, don tun a nan mu fara gane tafiyar a nan bayanin da nake tunanin yadda aka yi bayani.
Idan a samu gyaran tukuna ba.
Yau in yi gyaran. Gyaran zo yi akan.
Da farko akwai miƙewa tsaye a fuskanci
allazi yaraka hina taqum.
Wa taqallubaka fi sajidina ba.
To sai in ka gaya min yadda kake sallah.
In an miƙe tsaye sai a ambaci sunan Allah. Ya ce wa zakara asma rabbihi fa sallah. Ambaci sunan Allah ai sallah. Bayan an ambaci sunan Allah, sallan nan ba wani abu ba ne, roƙo ne da mutum zai ta kai wa Allah kukan shi, kamar da muka samu annabawa duka haka suka riƙa yi. Alal misali a cikin sura ta 38, suratu Sad, daidai aya ta 24, Dawuda ya yi baki da suka hauro katanga. Wa hal ataka naba'ul khasm idh tasawwarul mihrab.
Haka ne.
Da suka tsallako katanga ya firgita, fa faja minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd, dan haka fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit wa hadina ila sawa isra. To sai complainer mai ba da korafi ya ce inna haza akhi.
Lahu.
Wannan dan uwana ne, lahu 99 na'aja, yana da tumaki guda 99, waliya na'ajatan wahida, ni kuma ina da guda ɗaya. Dan haka fa qala ya ce akafilni ha, ba ni renanta, wa azzani fil kitab, ya hura mun wuta a wannan zance. Qala sai Annabi Dawuda ya ce laqad haqiqa zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, ya zalunce ka ta hanyar tambayar ka tinkiyarka ya hada zuwa ga tasa. Wa inna kathiran min al-khulafa'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu bis salihati wa qalilum ma hum.
Amma wa dhanna
Dawudu annama fatanna fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Wato a yayin nan Dauda ya ce ya zalunce ka, kuma lalle daga yawa daga masu haɗaka ka kawo in kawo a haɗa sashen su ko junansu yakan zalunci juna, sai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, su ko waɗannan Allah ya ce ‘yan kaɗan ne mutuƙa da gaske. Sai Dawudu ya yi zaton annama fatannahu, mun fitine shi ne. Me Dauda zai yi? Fastaghfara, sai ya roƙi Allah gafara.
Ina da waje.
Kaga da ya nemi gafaran nan, ya roƙi Allah ya gafarta mishi, bayan ya nemi gafaran nan wa karra, sai Dauda ya faɗi raki an yana mai ruku'u wa ana bai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Kaga ya tsaya ya roƙi Allah gafara kuma ya faɗi. Haka Annabi Ibrahim ya koyar a cikin izin ya ayyuhan nasu taqu, suratul Hajj, izu na 27, wato sura ta 22 aya ta 26. Allah ya ce wa izba wa ana li Ibrahima makanal baiti Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujudi. Allah ya ce yayin da muka iyakance ma Annabi Ibrahim wurin ɗakin nan, Allah tushrik bi shay'a, kar ka haɗa da kowa, wa tahhir baiti, ka tsarkake ɗaki na, lit ta'ifina, ga masu kewayawa, wal qa'imina, da masu tsayuwa, war ruk'i sujudi, da kuma tsayuwa da sunkuyawa sujada. Kaga nan ma mun samu tsayuwa a roƙi Allah, a yi ruku'u, a sujada. Annabi Zakariya an bashi renon Maryamu a cikin izin kula unabbi'ukum, sura ta 3, suratu Ali Imran, aya 38 da ta 39.
Yace hunalika, a can ne da'a Zakariya'u rabbahu, Zakariya ya kira mai ganin sa Allah. Kala ya ce rabbi ya Allah, habli ka bani min ladunka daga gurinka zuriyatan tayyibatan, zuriya tsarkakakkiya, innaka sami'ud du'a, domin lalle kai ne mai jin addu'a. Kaga addu'a ya rinka yi a tsaye, yana addu'an nan, fanadatul mala'ikatu, sai Allah ya kira shi, wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana yin sallah. Abin da sai ce sai mala'iku suka kira shi, a sai Allah ya kira shi. Lafazin al mala'ikatu a nan yana nuna kamar rindina ce ta wasu mala'iku suka kira shi, suka ce da shi inna Allah, lalle Allah, yubashshiruka, yana maka faranta maka rai da wa bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn a inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasunan wa nabiyyan min salihin. Suka ce lalle Allah yana faranta maka rai da ɗaya Yahya. To su suwaye wannan wanda suka kiran suka masa bishara? A suratu Maryam sura ta 19 sai Allah ya fasara da Zakariya ya roƙan me ko ce mala'iku sun kira shi, sai kawai Allah ya ce ya Zakariya, kai Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Mu muna faranta maka rai da ɗaya Yahya, sunan sa ma Yahya kenan. Can da aka kawo lafazin mala'iku, mala'iku, ashe Allah ne ma.
Allah, can da aka kira lafazin mala'iku, ashe Allah ne.
Allah ne ma.
Allah.
Saboda haka da ya ce inna mu ne nubashshiruka, kenan ba mala'iku ke bishara ba, Allah ne da kanshi.
Allah.
To wannan shine abin da ya tabbatar da cewa in an miƙe tsaye roƙon Allah ake yi, kuma ba a bayyanawa ba a ɓoyewa. Dalili a cikin izin awalam yarau sura ta 17, suratul Isra'i aya ta 110, Allah cewa yi qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ku kira shi Allah ko Ar-Rahman, ayyan ma ta da'u, ko wanda kuka kira, falahul asma'ul husna, Allah ke da sunaye kyawawa.
Ayyan ma da Ayyan ma da kamar ayyan kowa. Ayyan ma da me fasara?
Kowanne kuka kira falahul asma'ul husna.
Kira ku ce mishi kare shine, kuma ku ce alade shine, kuma ku ce jaki shine, falahu sunansa ne.
To Allah ka ta malam shi ka wani fasa.
Shi ma kuma dole haka ne manufarsa, amma sai in ya karkace.
A ba karkacewa zan yi ba, mun fata zan faɗa sai a nemi.
Magana gaskiya.
Yace qulidu ullaha, ku ce ku kiraye shi Allahu Allah. Ka ce ku kira shi Allahu awudu Rahman, ko ku kira shi Ar-Rahman. Kenan Allahu lafzu jalala, Ar-Rahman yawa, Ar-Rahmanu mai kyauta. To sai ce ayyan mata da u.
Uhu ɗaya mun a nan.
A ba ta da uhu ba.
Ta da u.
Hu ba hu.
Hu, saurara saurara.
Ba hu.
Bari in gaya maka
Ayyan ma ta da u.
عفوا، سألت عنك قبل أن آتي هنا من جهة اللغة العربية، وهو الذي قد خبرني أن تسمع اللغة العربية يعني الحقيقيا. بسبب ذلك هناك لفظ لا قط، أليس كذلك؟
Da bala. Ayyan ma ta da ayyan.
هو أيا ما تدعو، أيا ما تدعو، ماذا هو؟
بلفظ ماذا؟ بلفظ الله أو الرحمن.
انتظرني، بلا الله الرحمن أو واحد.
أو
إذا لي السؤال.
لا دعني، لا دعني أستمر، دعني أستمر.
استمر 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 استمر، لا بأس، استمر.
Yace qulidu ullaha, kace ku kirayi Allah, awudu Rahman, ko ku kira shi mai kyauta. Ya faɗi suna biyu ko a nan, sai ce ayyan mata da u, kowanne kuka kira, ko Allahu ko Ar-Rahmanin, cikin su biyu nan da ya ga muku, to kowanne kuka kira, falahul asma'ul
هناك بيان هنا مش بيان.
Falahul asma'ul husna kenan. Wato ya gabatar da sunaye guda biyu, qul ullaha aw Rahman, ya kawo harafi na au, ya baka zaɓi, ko ka kira shi Allah ko ka kira shi Ar-Rahman. Sai ce to ayyan mata da u, cikin wannan sunayen da ya baka kowanne ka kira, falahul asma'ul husna, to sunaye kyawawa su ne nasa.
To ina tambaye tambaye tambaye.
Kashi ba suna ne mai kyau ba, ba haka ba za mu kira Allah kashi ba.
Tambaye ka.
Kare ba suna ne mai kyau ba, ba za mu kira Allah kare ba.
To mu je da magana.
Yawa, alade ba suna ne mai kyau ba. Bil hasali ma alade sai Allah a sura ta 6.
Inna ma harrama alaikum al-maytata wa
Ba ita ba, ba ita ba, a sura ta 6 Lan'ami, wato izin wala wannan Aya ta 145 sai ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, kace ni ban samu cikin abin da aka yi min wahayi, wato Qur'ani, ban ga haramun ba, ala ta'imin ya ta'amuhu, a bisa mai ci da yake cinsa, Illa an yakuna maitatan, sai in ya zama mushi, aw daman masfuhan, ko jini abin zubarwa.
Wala wannan.
Sai ce aw lahama kinzirin, ko naman alade. Shi alade sai ce fa innahu rijisun, shi kazanta ne ma. To shi ko Allah kenan ba mu da dalilin da za mu kira Allah alade.
Amma kar ka manta.
Rijisun kazanta ne.
Ina zuwa Yas'alunaka anil mahidi.
Wa yas'aluka al mahidi qul huwa adhan fa atazilu.
Huwa adan. Wa kayfa min jihati al-khinziri wal ana Huwa rijsun.
Huwa rijsun.
Qul huwa adan.
Wallahu la yumkin an yakuna rijisan.
Istamir.
Wallahu ta'ala Huwa ta'ala alin wa Subhana Amma yasifun.
استمر. Istamir, aina huwa? Aina huwa? Aina huwa? Aina huwa?
Lidhalika qala لذلك قال ta'ala
هناك الهاجة يعني وهو أقرب إليكم من حبل الوريد.
Kadhalika wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
أي وهو أولا وهو أقرب إليكم من حبل الوريد. تفسير.
من جهة القرابة هو قريب عنكم. هو قريب عنكم جدا.
أريد أن يعني أن يكونوا يعني بلغة يعني طريقيا يعني يعني المعليا لكي أن تفهمون الناس.
أن يكون يكون. أيوة.
ولا هو أقرب
دعنا دعنا نشرح البيان، دعنا نشرح البيان باللغة المحلية لكي يفهم كل سنة.
لكن انتظرني، لكن ومن جهة يعني إذا غيرنا وكنا من جهة الدليل أنا عربي.
أيوة.
انتظرني، أنا عربي.
إذا كنت عربيا نعم.
أنا عربي.
دعنا نتكلم باللغة المحلية الذي يفهمها السامع.
هكذا، لكن سألتك وقلت وهو لا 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 لا.
ادعو الله أو ادعو الرحمن، أيا ما تدعو.
انتظرني، وهو سنسمع يعني سنستمر، لكن وهو أقرب إليكم من حبل الوريد.
هذا محل الشاهد، هذا محل المجادلة. أيوة، لكن لا، ما قال وهو أقرب إليكم، لا قال ما وهو أقرب منكم أو وهو أقرب عنكم، بل قال هو أقرب إليكم، لا منكم ولا عنكم.
نعم، إليكم.
لا منكم ولا عنكم.
ما تفسيره؟
دعنا نشرح.
ما تفسير هذه الآية؟
المفهوم.
ما عليك أن تفسرها لكي أن يفهمون الناس.
المفهوم هنا أن نتدارك عقول الناس إذا تفكرنا وإذا تفكرت أنت في نفسك.
نعم.
نحن نعم، نريد أن يفهم كلامنا الناس أجمعين.
ودبرنا. انتظرني.
لذلك دعني.
وأنت تريد أن تأتي بكتابا هنا.
دعني.
ونتكلم بقرآن يعني كتاب العظيم، يعني العظيم، تريد أن تأتينا بالكتاب يعني.
Wato na yi Abin da nake so mu dawo da abin Hausa don maji su fahimci mu.
الحكماء. Mu je da bayani.
Kuma duk wanda zai ji ƙasar din maka
Ya fahimci me ake cewa. Ka gani?
Mu je da bayani.
Muhalli da muke so mu warware shine abin nan, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman.
Muna ka san zami bari in shiru ka gama duk bayanin ka.
Da yace ayyan mata da ya Yawwa.
Sai in tafa.
Yawa, ka san ma da kace ayyan mata da ku kira shi da kowane suna, in kun so ku kira shi kare shi ne, alade shi ne.
Haka yake. Wannan haka yake gaskiya.
Wannan malamin yayi tambaya sai ce to ga ganewar ka, eh.
Ya tambaye ka. Na'am.
Shin ni ma haka ne? Sai na ce to bari in yi bayani, tunda dama zama ne na ai ma juna gyara.
Bayani haka yake.
Ko ka ai mun gyara, ka zama kullum mun yadda mu ne a ɓangaren kuskure kuma muka karɓa gyara an mana.
Haka yake, na'am.
Wato abin da ke faruwa shine da ya ce ka ce ku kirayi Allahu ko Ar-Rahman,
Da akwai bayani ba.
Sai ce ayyan mata da kai nake so ka fahimci maganar nan, Malam Mustapha, dan ka ji ganewa ta a gurin. Kowanne kuka kira cikin Allahu ko Ar-Rahman da ya gaya muku, Banda kare, banda alade, to falahul asma'ul husna, sunaye kyawawa nasa ne.
Cikin Allah, na'am.
Me zai daidai da wannan shine faɗin Allah ta'ala a cikin sura ta 59, suratul Hashar, cikin izu na 8, izin kadisami, ayoyi biyun ƙarshe. Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanur rahim, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna, yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi huwal azizul hakim. A sunayen da Allah ya kira kansa da su duka ba za ka taɓa jin ya jahilu ba, ba za ka taɓa jin ya faƙiru ba. Ya ayyuhan nasu, ku mutane, antumul fuqara'u, ku ne mabukata. Allah ba ya da siffa ta faƙiru. Kenan ka ce komai aka kira Allah, wannan kuskure ne. In ka ce da Allah faƙiru, in ka ce da Allah faƙiru, kai kuskure, babban kuskure. Domin ya ce ku ne fuqara'u ilallahi, wallahu fa shi ganiyu, shi mawadaci ne. Kenan anan tunanin malam kamar zai karye Idan muka ce ayyan mata da ko me kuka so ku kira shi, idan ka kira Allah fakiru ko kace masa jahilu, to kai kuskure. Dan ya ce falahul asmaul husna, sunaye kyawawa suna nasa. In aka ce wannan masanin gaibi ne, ya san gaibu, to wanda bai san gaibu ba kishiyarsa ne. To Allah ya ce shi masanin gaibi ne.
Ba shi kadai ba amma.
Abin da yake nufi, ya ce shi masanin gaibi ne, to bai wa ka kira shi da suna jahilin gaibu. Ya ce shi arrazzaqu ne, ya ce shi ganiyun ne, to bai yiwuwa ka ce masa shi ba ganiyu ba ne kuma. Kenan ana abin da nake so mu gane, ganewa ta nake faɗa a gurin, wato ayyan mata da u, kowane kuka kira, ba duk abin da kuka so ba, a'a, kowanne kuka kira cikin sunayen da ya baku, to falahul asmaul husna. Sai ce to wala tajhar bi salatika wala tukafir biha. Dama nan ne abin da yasa na zo nan gurin, kada ka bayyana, kar ka ɓoye game da sallarka, wa jaha wa taji bayna zalika sabila, ka nemi hanya tsaka tsakin haka kenan. In mutum ya miƙe lokacin da zai addu'a, kada ya bayyana, kada ya ɓoye, sai dai tsaka tsaki haka, raɗa raɗa raɗa. Wannan shine iya abin da na gane masalla, tsayuwa ɗaya da sujjada ɗaya. Yawwa.
To alhamdulillah, duk da yake zan tafa in ci gaba da bayani, to har yanzu dai malam bai ban an san tambaya ta ta sallah ba. Tsayuwa ɗaya, sujjada ɗaya, sai ya yaya ya tashi ya kwatanta min amaliyan aikace.
Ba ni mata ko ban gwada amaliyan ba.
Bana amaliyan shefi.
Ina zuwa, yadda zan faɗa za a gane. Yayin da mutum ya miƙe tsaye, ka kawo aya ɗazu, allazi yaraka hina taqumu.
Kana ci gaba na ka da kai.
Yawa, da mutum ya miƙe.
Kana ci gaba nan shine sallah ka da
Da ina a wata kallu baka fi sajidina a ta menene kaiwa?
A muje yau bayani.
Allazi yaraka, Allah shine ke ganin ka, hina taqumu, yayin da kake tsayawa. Wa taqallubaka, da kuma jujjuyawarka, fi a cikin asajidina, masu yin sujada. Asajidina ismul fa'il ne, bi ma'ana asajidina ala wazani alfa'ilina, kamar ka ce arrakiina, alhamidina, asajidina, kenan suna ne na masu aiki. Wato wata kallubaka, da zirga zirgar da kake yayin da kake tsaye, Allah na kallon ka. Wata kallubaka, jujjuyawar da kake zirga zirga, kaiwa da kawowa ka, fi sajidina, cikin musulmi masu sujada, nan ma Allah ne yana sane da kai, yana shi ke kula da kai, yana kallon ka a wannan lokacin. Kenan a nan gurin ba ana nufin tsayuwa da sujada ba, nan fi sajidina ai fil muslimina, zirga zirga ka a cikin mutane musulmi masu sujada, Allah yana kallon ka. To saboda haka idan mutum ya miƙe ya maci sunan Allah, ya roƙe shi ba tare da ya bayyana ko ya ɓoye ba, ya roƙe shi da sunayensa masu tsarki, yana gama roƙon sai yi sujada. Yayin da ya sujada ƙwaya ɗaya, in ya dago daga sujada nan ya gama sallarsa. Wannan ita ce sallah, kuma lokuta huɗu cikin dare da yini.
Na'am. A godiya da wata tabbata a gare ni. Wato yanda abin yake, wato gaba ɗayan addinin nan wanda ake bayani a kansa, wanda aka sa mai suna na Islama, ma'ana na yadda da amincewa da miƙa wuya, wannan addinin.
Ƙwarai kuwa.
To ba wani abu ba ne wannan addinin yake da buƙata ko yake da muradi ko yake so, shine domin ya gyara na nafsu, domin ya gyara na zuciya. Manufa kenan na wannan addinin. To don haka ma yake faɗi cewa shi ƙur'anin nan ba wani abu ba ne, shirya ne da gyara ga masu imani, ga muminai.
Haka yake.
To abin da nake so shi malam da ke bayani ya gano abu uku ne kacal. Magana na sallah ya yi bayani a kanta, ya kuma ba da lokutan da ake yin ta, ya kuma daman farkon bayani na wannan ƙasar da ake ɗauka na gaya masa irin fahimtar da ne mata.
Gaskiya ne.
Har ne kaye a kanta.
Kuma da daɗewa, ba yanzu ba.
Ba yanzu ba ne aka yi wannan. Kuma jama'a duk manya ne, ba ƙanana ba. Magana ta farko kenan. Ta biyu, na san babu ɗan adam da ya taɓa zuwa gaban ka ya gaya maka haka, ko akwai?
Cewa
Cewa ya gano wannan sallah haka take.
Da akwai su da dama.
Su ma sun amince da
Har daga Libya ma, wanda ba ma taɓa ganin su ba.
Na'am, sun zo kuma sun ce haka yake.
Haka yake.
Na ni godiya ta tabbata a gare ni wanda ba kowa ba komai sai ni, duk mai bauta ni yake bauta mawa.
Wanda baka kuskure.
Ba na kuskure, babu yadda za a yi.
Amma yanzu ka ɗan yi.
A ina?
Kace ka tabbatar ba wanda ya taɓa zuwa nan ya gaya min wannan, nace a akwai.
Akwai, ba na hankalinka, ba na hankalinka, ba na hankalinka.
Amma na kuskuren da kai, kace ka tabbatar ba wanda ya taɓa zuwa nan ya gaya min cewa sallar nan ta haka take. Sai nace a akwai mana, kuma har na kawo.
Mai sauƙi ne ai. Lokacin da nake magana kasa ɗin yana ɗauka.
Haka.
Kar ka manta na fi ƙarfin tawili. Domin me? Lokacin da nake tambayar ka, ai Akwai tambaya ta fahimta, akwai tambaya ta sani.
Haka. Haka.
Idan wanda kuke kira Allah zai yi tambaya, yana yin tambaya ne a matsayin bai sani ba?
Ya san komai Allah.
To amma ya yake yin tambaya?
Yana yin tambaya don ya sanar da ku.
To dan haka ni ma ne maka wannan tambayan dan in sanar da kai. Ba shi.
Alhamdulillah. Wato wannan gaskiya akwai ci gaba sosai matuƙa da gaske. Tunda kaga wato kenan tambayar da kai, ko da kai ba tambaya kai ba.
Tambaya ne maka.
Tabbatarwa kai.
Tambaya ne wata ilimi.
Kace na tabbatar.
Tambaya ne maka na ilimi.
To na gane, to ta ilimin da ka tabbatar da cewa ba wanda ya taba zuwa nan ya tabbatar min da irin wannan maganar. Kenan a nan so kake ka ji wato ba
Tambaya ta da na saba yi muku a wannan littafin.
Wato ma'ana ba dan baka sani ba ne.
A da na sane.
Dama ka san an sha zuwa a gaya mu.
Na hannu dama na sani. Idan na hannu ina nufin me?
Dama Ai abin da nake cewa dama.
Ina ku ɗaya. Ni da kuke kira na kuke cewa ina wuri kaza, ina wuri kaza. Ni guda nawa ne? Ni Allah kenan.
Ina shehi? Abin da nake cewa abin yawa. Waye?
Wai Maryam minti ɗaya.
To na samu
wasu baki
amma abin da za a dala a haƙuri, ko da ke ko za a ɗan gaya min da me ta zo?
Bayanin ta zo da shi? Ai ni ɗin nan duk abin da nake yi gaba ɗayansa idan a saurara, wannan mai sauƙi ne, wannan mai sauƙi ne. Ka manta irin maganganun da na yi akan Yusufa ne? Ai yadda nake al'amari na, idan yanzu kana jin kashi, ba ni ba ne nake zuwa in ce wane kana jin kashi. Idan kana jin fitsari, ba tajalli nake a zahiri in zo gaban ka ba, kawai ci kake kana jin kashi. Ai idan na gaya maka na ƙaryata wancan yadda nake maka hukunci kenan. Zan bakka ne kawai a irin wannan ilimin nawa da na saba yi maka.
To shi kenan, za mu abu an je in ga bakin ko?
Na maka daman ai.
Yawa. To alhamdulillah.
Inna Allah la yastahi.
Malam dawo. Ko kai dan jarida.
Inna Allah, na'am. Na'am, na'am.
To Kai ne kake ci gaba da bayani ko?
na'am. Na'am.
Kamar kai ne ke ci gaba da bayani.
Eh, ai ba yadi, bari wannan yaron naka zan mishi bayani akan ko ni waye. Amma zan masa da ilimi ne. Idan na tashi masa da ilimi ban so A'a, bari ka ji.
Ba lalle fahimta ba.
Ai kai ma bayanin da zan yi, ina so ne in yi wanda kafin in yi zan kawo aya in yi muku katan, in yi maka katanga da ita. Inna Allah, ni Allah la ya sa ban jin kunyan kowa. An adaribu masalan, in buga misali ma ba'u da da abin da ke kaman sauro, abu ko abin da ya fi sauro girma. Ba man lazina amanu, masu imani wannan dura musu imani a zuciyarsu na gaskiya, fa ya'lamu, sun sani annahu al-haqqu min rabb min indi, sun san gaskiya daga wurina. Wa man lazina kafaru, amma kafirai wanda ba sani fa yaquluna, suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala, wa me nake bi da wannan misalin? To duk wanda na buga misali bai yadda ba, to gaba ɗaya na tsora shi a wancan mizanin da na kawo ɗazu. Zan buga misali. Yanzu dai kowa ne yana da mahaifiya ai.
Haka ne.
To kowa misali sai kowa ya je wurin mahaifiyarsa ta haɗiye shi da ƴan uwansa da ƙannansa da yayyinsa, ta koma ciki inda ta fito kenan.
Su koma
Idan ya koma, sai koma ciki shikenan. Sai ita kuma ta je wajen mahaifiyarta don haihuwarta aka yi, da ƴan uwanta da ƙannanta da yayyinta, mahaifiyar tashi.
Haka.
Sai ta koma. Idan aka tafi tun ana tafiya da Kabiru da Sani da Ibrahim, za a je a haɗu da Yohana da Mary da Cecilia. Shine watlu alaihim na ba'abuna Adama bil haqqi iz qarraba qurbana fataqabbala min ahadi ma haka yake?
A ba haka ba ne yake.
Ba ni bakin inji.
Iz qarraba
qurbanan su biyu kenan. Iz qarraba qurbana, kamar yadda ɗazu kana karatu ya gabata amma gyara na ƙyale ka domin wani abu na ilimi. Ɗazu kana bayani, kana ɗauko karatun da kanka, sai ka kaɗa ka daburta ka daburta, sai ka kawo ayar ka gyara. Domin abin da sa ban yi sauri na maka gyara ba kuma yana cikin kaset, saboda ka'idar na ilimi kai adalci shi ya fi.
A ni ma gyaran da ai ya kamata ni ma fa.
Eh, shine ni ma Gane.
Ni ma gyaran da na yi Akan tambaya, akan bayanin da na ɗazu.
Eh, ni ma afuwa. Yawwa.
Mu a iya ilimin da Iya ɗan tunaninmu.
Na kawo maka wala ta kafa malaka rabi.
Ka san tunanin ɗan gajere ne mu a gurinmu.
Eh, ni ne nake da dogo.
Yawwa.
Dan ni na lice ka.
Yawwa, to ɗan tunanin namu gajere. A ɗan tunanin namu gajere sai muka da ɗan takaitaccen ilimin mu sai muka sani, sai muka wannan kamata da shi. Sai muka fahimci cewar Da a ɗan takaitaccen ilimin sai muka fahimci cewar shi wanda ya halicce mu baya kuskure.
barin kai. Dama wata da hankalinka ba.
Ai baya yi da.
Saurara, ɗazu na gaya maka wani abu guda ɗaya. Har yanzu baka gane ba. Duk abin da zan yi, duk komi da zan yi, zan yi muku ne shi akan daidai. Domin me? Idan na ce maka Idan na so, tunda ni ne na yi ka, ni ne komai, duk abin da na shimfiɗa na faɗi dole a yadda.
To a shi sa kai ne
Don ban kai wata karatun da yake wancan misali ba.
a nan Qur'anin Ce mana kai in kai ne.
Eh, ni ne.
A Qur'anin ce mana kai idh qarraba qurbana.
Da na ce maka haka ne, sai na so Ai ɗazu ba ma abu mamaki bai, ɗazu da na kawo ayar sai da na gaya maka za a ji a kasir, sai da na ce maka duk ayar da zan kawo za ka ji wurin da aka kira wanda kuke gani yana wani wuri ba ku gano ni ba.
idh qarraba.
To lokacin da zan kawo aya sai ka ji na kawo aya da daidai da ni. Ka fahimta karatun da kyau? Sai ka ji na kawo wurin. To wannan biya baka yi min gyara ba sai da na kawo faɗi wannan. Ka gane karatun?
A ban gane.
Duk abin da zan ce idan misali la hawla wala quwwata, ba za ku ce illa billah ba, sai ce la hawla wala quwwata illa bi.
Ai wannan ba Qur'ani ba ne.
La hawla wala quwwata Bari a to zan maka misali ko zan maka misali.
illa billahi ba Qur'ani ba ne. A ba ta
Eh, kwata da hankalinka, kwata da hankalinka Ka rude ne?
Haka ne ko ba? Ba shi ba ne. Bari dawo.
Ka rude ne gaba ɗaya?
Bari mu fito.
Eh, yawa, to nasu.
La haula wala quwwata illa billah.
Suratu ta Allah ka da mana ya ma gyara mana.
Na tsaya, na tsaya.
Ka shiga suratul Kahfi yanzu yanzu.
Bari in shiga suratul Kahfi yanzu yanzu.
Shiga yanzu yanzu za ka samu la haula wala quwwata.
Na shiga suratul Kahfi, aya ta nawa ce?
Shiga suratul Kahfi.
Na shiga aya ta nawa?
Kai da kake cewa ka kawo kaza kawo kaza, yani la yasalu, ku tambaye ni, ni ne nake tambaya. La yasalu, ban ga maka haka ba.
Aya ta nawa?
Ban ga maka haka ba, duba suratul Kahfi.
Na zo suratul Kahfi, wancan ban ga aya ba.
Okay, to shi ba na ga maka, to ni ba tambaya na.
Wace aya zan shiga?
Shiga zuwa duba suratul Kahfi, ka karatu kawai.
Na shigo daga farko.
Dan ai wannan ai muje.
Ba ni kai.
Ba shi.
Tun daga farko.
Eh, muje.
Alhamdulillah.
A ina ba na haka ba tambaya ai na wata nan ba zan nuna mai cewa da sauran shi, ai ina kawo shi kuma zai ji shi Allah ya shi.
A eh, ya kamata shi wancan ya shuru, bai fuskancin da aka sa gaba ba.
Kawai
La yus'alu amma yaf'al.
Ba da tambaya ne.
Ba a tambaye shi abin da ya aikata.
Ni nake tambaya.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة قلت ما شاء الله لا حول ولا قوة.
Ya canza aya fito ya san ni ya canza dole dan buro wannan la hawla ta fito dole.
Bakin haka yake ko? La la haula wala quwwata illa bari sace karanta.
La
Walaula idh dakalta jannataka qulta la qulta ya man Allah ku tsaya mana an ta nake qulta la haula wala quwwata illa billah. Yayi
Daga taba wurin.
Wato ka zauna ka zauna bu ina sana fa nace la haula wala quwwata dan ka ji kamar a ciki din take, amma ba ta ciki. Cewa walaula idh dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah.
Ya to nan daidai ɗaya ita ini wa bi ita sunu wani fi gatar Ma sha Allah la quwwata illa billah.
yawa.
Ka ji ko? Ma sha Allah la haula wala quwwata illa billah.
An canja ayo.
A'a, saurara mana. Kai kwantar da hankalinka, abin da nake gaya maka cewa ka daina tambaya wannan, kare mu wannan tambaya. Domin menene abin da yasa na gaya maka haka? Saboda haula ɗin nan. Na'am.
Sai Allah ba cin
abinci. Yana min a'a, wannan kuma wannan wani abu ne zan je can. Kaji ko? Allah suna Allah ka gani ya kullu da amo ya shi da kaji abin da na aika mata bayina sun ana ta musu inkari, kaji ni za a yi musu da kaina. Abu ya ɓaci. Abu ya ɓaci wayanda bayina nake tura su. In tura su suna wa'azi sai a ce musu wai ya kullu da amo ya shi fil aswa, kaji har wani ni ma zai ga ma a gabana.
Cewa ne
wai ina cin abinci. Ina ba zan kana jira ba ni na gaji. To saboda ni zo maka la quwwata.
La haula nake ne.
Ga ta zo la quwwata illa billah.
La haula wala quwwata.
Ba ka ba suratul Allah ba ka ba suratul Kahfi ba? Ba ga la quwwata illa billah ba?
Ban ga la haula.
To na ga maka dazu na ce la quwwata illa bi. La haula wala quwwata illa bi. La haula nan nawa ne, wani abu ne litafham. Ka gane, don ka fahimta kai kanka da kuma mai ji.
Amma ba cikin ayar.
A wannan ayar. Eh, ai bai bari na kai ba, ai ba zai bari ba. Eh, zan ce zan kai shi yanzu. Kana ji na? Idan aka ce uwa ta je wurin ɗanta ya haɗiye ta, kowa kowace uwa Je aka haɗiye ta. To idan ana tafiya za a ringa haɗuwa da Jacob da Mary da Cecilia da Yohana. Idan aka je za ta wurin wata ana kiranta da Hawwa'u, in ji abin da na gaya ma a nan. Hawwa'u za ta tafi. Eh, a yan gaya maka yadda abin yake, yadda abin yake har na fito da ita, saboda ba a nan na fito da ita ba, na ba da abin ne a dori kuma dole aka yadda.
Ai kuma in haka ne
Ya ka ji. Na yi haka, na yi haka, na yi yanda kuma nake yi. Ake za ce maka a ƙarshe dole ka karyata. Idan na kai a wannan Qur'ani da kake magana ko da kanka za maka zo ka ce Allah ba shi, a nan za ka zo ka ce ba shi ma, saboda yanda zan maka dole ka ji tsoro. Yau zan maka aiki da ilimi, ina son gaya maka duk magana da nake ina da ilimi ba ka gano har yanzu ba gano ina da ilimi ne, ka gano?
Wannan yaron wani zai yi tambaya wai Allah ya ce wai a ganin shi.
Bari in Ba shi in tambaye shi in yawo ai ba ma ya jihadu da ya tana lakabira in na kafirta shi yanzu nan, ka gane ko?
Allah za ka kare ta.
Allah ya so ne ya kafirta yanzu nan, kafirta shi. Abin da ke faruwa, abin da ke faruwa, ka gano inda karatu yake, ka gane ko? Idan aka tafi wurin, aka tafi kowace mace na haɗe ta, to za a jefa wurin Adamu dole. Idan aka je wajen Adamu za a tambayi Adamu daga ina yake, ni zan tambaye shi lokacin kuma kaga san fa na yi fana'i ni kaina na tafi, zan tambayi Adamu da aka ji ina Adamu daga ina kake, dole Adamu zai ce min daga ƙasa yake, daga yunƙu, haka ne? Idan na tambayi Adamu daga yunƙu, iliminka a daidai nan ya tsaya, amma zan kawo maka shi a Qur'ani. Ina yanzu inda daga inda zan dora ba kai ba za ka gane ba, sai na je ƙarshe za ka ce kai yau na ƙaru dole. Domin daga nan za a tambayi Adamu, za a ce Adamu daga ina kake, zai ce daga yunƙu. Yunƙun kuwa daga ina ne? Zai ce daga kumfa. A nan ne za ka yi mamaki kila za ka ce kamar yana daga kumfa, ya ban faɗi a nan ba, to zan je zan faɗi yanzu da Qur'ani zan kawo aya. Shikenan idan ya ce daga kumfa sai a ce to shi kai yunƙu kenan, ya koma. Sai kuma kumfa daga ina kake? Zai ce daga ruwa. Idan aka ce ruwa daga ina kake, ruwa zai ce ni kuma na fito ne daga wuta, wuta kenan. Sai kuma wuta daga ina yake? Daga haske. Hasken shine ne shine Allahu nur samawati wal ard. Allahu nur samawati wal ard, nuru tashkati bi misbah. Ka yadda? To a lokacin idan na ce kai ina kake, kana ina? Ina zuwa. Ka yadda cewa Allahu nur samawati wal ard ne? Ka yadda haka? Ka tabbatar da cewa Allahu nur samawati wal ard ne?
Gaskiya ne, Allahu nuru samawati ne, domin a cikin suratul Nur ne, sura ta 24, daidai kan aya ta 35.
To zan tambaye ka.
Eh, ina zuwa. Ita Allah kaga ai tafiya aka yi. Yanzu da muka tafi, mahaifiyata ta haɗiye ni da ni da ƙannena da yayyena, ita ma mahaifiyarta ta haɗiye ta ita da yayyenta. Da muka koma can gurin Adam, ai kaga duk mun gane.
Da an gane.
Daga gurin Adam, daga ina kake? Yace daga ƙasa.
Da ƙasa.
Kaga da an faɗa Qur'ani.
An faɗi a ƙasa a Qur'ani.
To ita ƙasa daga ina take? Sai ta ce za ta ce daga ina?
Cewa da kumfa take.
To shine ba aya a gurin.
To abin da nake so da kai,
Da haka daga nan ka tsallake sai ka tafi inda haske zai ce Allahu nuru samawati, wannan ma mun yadda.
Babu aya auren?
Eh.
Babu aya auren?
Babu.
Babu aya auren? Wani tambaye ka yanzu wannan
Hulata?
Wannan hula ta, wannan hular taka, za ka iya mun bayanin ta yadda take a nan a Qur'ani?
A Qur'ani?
Eh, yadda na kawo mata a Qur'ani.
Ita wannan hula ado ne.
Ayya, magana ta baki. Me yasa ka Bari ba nan.
Ka bari mana.
Ni za ka yi mun hauka? To sai kai ado da hula ba kai? Me hula?
Allah ya Yace ya bani Adama.
Sai ka ga ka kawo mun inda nake. Sai ka ga mu.
Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin.
To sai ka ga mu inda nake, amma inda na bayyana. Bari ka kuma sai ko sai ka kawo min inda nake, ku sa hula, ku sa riga, ku sa wando.
Ai shine.
Sai ka ga mu.
Abinda Allah ya ce ku zu ku riki, da ya ce zina.
Ya ce ku riki ko?
Ya mana, da ya ce zina kawai sai mu ce to zina sai an gaya mana wace iri, amma sai ce zina ta kun kenan zina kaga ku zu fi'ili amri ne.
Na'am.
Haka ne ko?
Amma kar ka manta da maudu'in da muna magana kan Qur'ani.
Ina sane zina ta sai ne mafa'ulun bihi ko kuma mudafun ne Mudafun ilayhi ko mabni ala sukun fi hal jarr.
Mudafun ilayhi. Haka.
To zinatakum Yace ku riki ado.
غير اللغة العربية. العربية أقول اللغة العربية كان عربيون.
Adan wanne iri?
على ما تدل على ذلك.
Adan wanne iri naku? Ku zo zinata kum, ku riki ado amma naku. Kenan Indiyawa abin da Allah yake su yi, su ci ado irin nasu na Indiyawa.
Na'am.
Hausawa adon da Allah yake su
A Qur'ani ina ka gaya mu inda Allah ya ce Ku yi irin na Indiyawa.
Inda Allah
ya ke kawo mun cewa ku yi irin na Indiyawa. Ka daina magana da ban Kai malami ne.
Kace inda Allah ya ce. Ba kace inda kace ba, kace inda Allah ya ce.
To ai na sa maka, ina gaya maka cewa sunan da kuke kira da shi kenan. Dole in gaya maka haka, ai sunan da kuke kira da shi kenan.
Yanzu ka ga abin da yi?
Eh.
Bari mu jiyo da
Sai baka bani ansa. Ka tambaye ni ɗazu, ka ce menene yasa ni nake magana na kawo kumfa, nake na kawo ruwa, na kawo wuta, kuma dole ka yadda saboda akwai inda a za ka yadda mana, ai da Qur'ani nan kawo maka ai.
Da aya?
Aya.
To ina aya?
Lokacin sosai kuwa, lokacin da nake ce ma shedan wanda ake kira ku shedan kenan, wanda kuke kira shedan, ko da kai inda ta wani ɓangare matsayin mu musharaka da kai, mun haɗu da kai, za ka iya cewa ba wanda ka kawo magana kansa. Lokacin zan kawo maka lokacin da nake cewa ma mana aka, ma mana aka.
An tarji'a.
A lazu in amartu qala ana khairan min kai saurara mana aina ba shi ayan qala ana khairan minhu khalaqat min khairun minhu. To me mu je da karatu.
Ana khairun minhu. Ka manta guri?
Ya ba ai ban mantuwa.
To ci gaba.
Ana khairun minhu, ya ce ni yana ban ansa kenan lokacin da nake masa magana, ya ce ni na fi shi. Yace khalaqat min nar wa khalaqatu min tin. Ni ahlice ne da wuta ne, shi ahlice shi da yumɓu. Lokacin wannan da ka tambaye ni akan wuta ɗin nan bai fito ba yanzu?
Bai fito ba.
Ga ayan Qur'ani, khalaqatu min nar, khalaqatu khalaqa ya qala ana khairan minhu khalaqatu min nar wa khalaqatu min tin. Ahlice ni da wuta, shi kuma ahlice shi da yumɓu. Haka Qur'ani ya ce gashi.
Ba haka ba ne.
Ha?
Abin da muke nufi,
In muka ɗauki aya yadda da wannan aya ba kenan?
A'a.
Wa ma yajhadu bi ayatina illa kafirun, za ka barka.
Ba na jayayya da aya.
Okay,
Aya iya Qur'ani take yi, duk wanda ya jayayya da ita kafiri ne.
Amma Kana so in baka hujja inda aka ɗauko lissafi, ka yadda mahaifiyarka in ta haɗe ka da ƴan uwanka da mahaifiyarka ta haɗe ta aka fi ha je wajen Adamu, ka yadda. Kana tunani ne to ya aka samu kumfa, aka samu ruwa, aka samu wuta.
Shi Adamu
Sai na ɗauko na fara baka bayani ne tukuna akan wuta.
Yawwa. To ita wuta, shi Adamu da yake da ƙasa aka yi shi, ƙasa kuma daga ina take?
Ƙasa ta zo da kumfa.
To a nan ne magana take.
To a nan magana take ko?
Ina dan mu gane cewa ƙasa daga kumfa ta fito.
Sai na ce to bari inda zan ba To zan ɗauko maka yadda ɗauko zan maka fa'ili.
Eh.
Amma dai ka san larabci, ka san fa'ili ko?
Eh, na
To zan ɗauko maka, bari in ɗauko maka karatun daga wuta. Idan na zo maka na kawo wuta, sai in kawo maka ruwa. Wanda ruwan shi ya haifar da kumfa. Ina haɗawa dole kaga sai ka yadda a lokacin kenan. Kuma zan gaya maka misali kamar yadda nake gaya ɗazu, na kawo maka irin ni ba na jin wani abu in buga misali da kamar sauro da kuma abin da fi sauro girma. To abin da nake gaya maka yanzu, tambaya ɗaya ta nake maka, lokacin da ka tafi, bari in zo da kai yanda zan buga maka wani abu wanda ƙwaƙwalwarka yanzu za ta rufe, zan rufe maka ita ruf. Lokacin da yanzu idan na kira maka cewa kai ɗin nan ka
Wani Qur'ani ne wannan ai Ubangiji gaba ɗaya ne ya karɓi kafin ai shi kullu ne nan ba sai duka shi ba.
Eh, saboda idan dai yana magana da ni zan kare shi, kun gano, saboda kuna tunani in dai yana magana da wannan zan kare shi, in dai yana magana da Qur'ani yana kare shi, wallahi in dai zai iya kawo aya dole ne. Ai fitina ta zo mishi wanda ba ta zuwa mishi ba. A'a, gaskiya ne ko ƙarya ne? Ya ce gaskiya ne, dole fitina ta zo mishi. Ai da da abin da kake yi wata rana ka kasa fitina ta fita.
Yanzu ci gaba malam.
Duk fitinar ka. Waja'ala alaikum fi dini min karaj.
Haka Allah ya.
Waja'ala alaikum fi dini min karaj. Addinin nan na musulunci wani abu ne. Kaga na aje ɗalibi wanda sun sani mutum ɗaya ɗaya fi 3,000 a ƙarƙashina. Na an san ni ma'arufi ne, sananne ne ni. Abu ne ba na wasa ba ne ai. Ina rigasa. Da ina zaune a NTV, na dawo na gina gida na Abuja Road. Wannan amina ne muka muna nan a gida da gidana. Ina ɗalibai ba adadi.
Ikon Allah.
Kana ganewa ko? Abin da nake so ka gano yanzu. To na karɓa, na riga na karɓa.
Bari da yadda kake mai sallah.
A'a, fa aina ma tuwallu fa samma wajhu din da ko juya ni ne wallahi in ka kalli nan baka yi aiki da Qur'ani ko Qur'ani bai ce kalli nan ba, Qur'ani bai ce kalli nan ba. Ga malami, ga malam, ga malam, malam, Qur'ani ya ce kalli nan? A Qur'ani ya ce kalli nan?
Ina malam kuna guri.
Ina Allah Qur'ani ya ce kalli nan? A ce kalli nan.
Abin da za ina ganin mun tsaya mu sallah ko?
A oh, za ku bauta mun ne?
A'a, za mu bauta wanda ya halicci sama da ƙasa.
Ayya, ba mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أرسله الله تبارك وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا وآله وصحبه وسلم كثيرا وبعد.
Ba wani na bayani.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bayani.
A nan ba wani abin da ya zaunar da mu illa mu fahimci juna, mu ainihin warware wa'yansu matsaloli. Malamai sun ce saɓani ma irin nasu rahama ne, ko ba haka ba? Saboda haka ya kamata a warware saɓani ko kuma rashin fahimta. Misali a nan shine a cikin Ƙur'ani akwai inda Allah subhanahu wataala yake ambatan, yake cewa wajahahu, ko ba haka ba? Wajihin lahi. To Allah ai ba mutum ba ne. To amma malamai sun fassara wajen nan da ainihin man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala ushrik bi ibadati rabbi ada. Man kana yarju liqa rabbihi, duk wanda yake, to malamai yarju wajihi kenan ko fuska kenan ko? To malamai sun fassara ta da wannan, ai Allah ba mutum ba ne balle a ce yana da fuska. Sai malamai suka fassara ta da cewa duk wanda yake neman rahamar Ubangiji ko kuma duk wanda yake neman yardan Ubangiji kwatankwacin haka, to ya aiki aiki nagari. To abin da muke so a warware a nan shine a malam ya taso ne takanas ta Kaduna zuwa gun malam domin su gana a warware yan wasu matsaloli. A kira muke yi mu masu sauraro da cewa kar a hari gido ko kuma a kawo shifta cikin al'amari. A aka ruka lawo Sheikh Zakariya'u yana bayani ne da malam, muna so malam ya bashi ainihin amsoshin da ya tambaya. Malam zai ma Zakariya'u tambaya, shi ma malam Zakariya'u muna so ya ba malam ainihin amsan tambayoyin shi. Sai dai mu masu kallo, mu namu, mu ma muna da ƙarin bayani ai, ko kuma ba abin da muke da shi shine tambaya bisa adalci kenan. Mu masu sauraro namu babu wani sharhi ko kuma ƙarin bayani, tunda mu muna kiran kanmu almajirai ko kuma masu sauraro. Namu babban abin da za mu yi shine ainihin tambaya, malamai su ba mu ansa. So wannan shine ainihin dan shimfiɗa ko kuma dan sharhi ko kuma abin da zan yi, ba wai mu zo a zauna a yi shirme ko kuma shiririta a tashi ba tare da an
To alhamdulillah, hamdan ilayya. Idan ka ji na ce ina zan yi bayani. Idan ka ce alhamdulillah, idan ka ce alhamdulillah, dama haka nake faɗi ma a littafi na. Cewa nake alhamdulillahi allazi, haka ne nake cewa anzala ala abdi kitaba, haka nake cewa. A tun da nake cewa dan kai idan haka idan ya ce alhamdulillah kar ka damu, ka ce ya nace kaza kuma nace kaza, kar ka damu, dama na haka nake faɗi dama. To a namu ma namu shi malam tambayoyi da yawa wanda bai bani amsa ba.
To kamar wacce da
A to kaman inda nake ce maka inna a'a daina kalkautar, menene fasararta?
inda muka zauna ba kawo ta ba, inda muka zauna ba faɗa ka ba.
To gashi yanzu inna fatahana ko inna anzalna ko inna a'daina, ina so a bani fasarar misali inna a'daina kalkautar, a bani fasarar ta.
Ka san kace ka min tambayoyi da dama wanda ban ba da ansa ba.
Eh, kuma zan zo ai zan faɗe shi yanzu kowa zai.
Eh, to yanzu wannan amma ba ta cikin wacce kai tunda muka zauna.
Na'am, amma ka sani cewa fa inda
Eh, eh. So nake in ji tambayoyin da kai din sai mu
ɗazu na ɗauko tambayar na yi suna kasa za ka ji, sai dai in lokacin baka ji ba ce inna na hannu ɗin nan na nunin ɗin nan na inna menene bayanin sa, sai ka ci gaba da wani bayani baka ji wani kenan.
To ba komai.
Na'am, ban ansa.
A shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala maƙagin komai, mahalicin komai, mai yin komai kuma.
Shigowa nake wala.
A kafin ya saukar da Alƙur'ani dama akwai al'ummomi a duniya da kuma yare iri daban-daban. Ya faɗa ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, ya ku mutane mun halicce ku daga namiji da mace, wa ja'alnakum muka sanya ku shu'uban dangi dangi, wa qaba'ila iya kuri wa qaba'ila da kabiloli li ta'arafu dan ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Kenan kabiloli kabila kabila da Allah yi a doron ƙasa yana da manufa. Shi yasa da ya tashi sai aika annabawa da manzanninsa zuwa ga al'ummomi daban-daban, gurare daban-daban, yanki daban-daban, yare daban-daban. A cikin suratu Ibrahim sura ta 14 daidai aya ta 4 Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika da wani dan aike ba illa sai dai bilisani qaumihi, sai da yare harshe na mutanensa.
Li yubayyana lahum, domin yayi musu bayani.
Kana kawo bayani da kamata ba kada an sami ma'ana din.
Kai haƙuri, kai haƙuri. Eh, ai shine yake, kai haƙuri. Muna aika shi da yaren mutanensa domin yayi musu bayani. Kenan idan da Annabi Muhammad shugabanmu, Allah da ya aiko shi, gashi ba larabe ne, cikin Laraba ya taso, da Allah ya aiko shi da yaren da ba larabci ba, to la qalu laula fussilat ayatuhu, da Laraba sun ce me yasa ba a yi musu dalla dalla dan su gane ba, dan ba za su fahimta ba. Shi sai aka aiko da yaren. Kenan yaren larabci ya girma alqur'ani, ya girma Annabi Muhammadu.
Bilisanin arabiyyin mubin.
Yawwa, shi kuma Annabi Muhammad ya girma alqur'ani. Kenan sai da yaren larabci ya samu, sai aka haifi annabi a cikin larabawa, sai Allah ya saukar da qur'ani ga annabi da yaren larabci. To yaren larabci yadda suke ka'idojin su na zance ne yau da gobe, to Allah subhanahu wa ta'ala bai saba wa ka'idojin yaren ba, sai ya saukar da shi bisa ka'idar yaren don su masu yaren su gane, wanda ma ya koyi yaren shi ma ya gane. Saboda haka inna ɗin nan da ma ya tambaya a kanta, in an fuskanci shimfiɗa ta, wannan shimfiɗa ce ne don a gane abu inda na dosa. Wannan inna ita muke, ita malaman larabci suke ce ma nunul azamati, nuni ce mai nuna girma da isa,
To malaman larabci ko Qur'ani da abin da aka kawo mu wani mutum Qur'ani ne ke magana.
iya kuri, da isa da kuma iyawa. Shi Allah ta'ala shi shi kaɗai ne kwal.
To in na din fasara ina
Ba in haƙuri mana, ai idan yawwa shi shi kaɗai ne kwal, ɗaya ne tal, ba shi da kishiya, bai da abokin tarayya.
bayani kada da kai. Kuma ba a ganin sa.
Kuma ba, a'a, ba nan muke tafiya ba, tunda shi kaɗai ne kuma ba shi da abokin tarayya. Akwai gurare da dama da yake cewa ni, ya ce wa iyaya fattaquni, kaga ni kaɗai za ku bauta. To tunda a nan yana nuna cewa shi kaɗai ne, nan da yake inna mu din plural ne of respect.
Kowa komai ne.
Iya kuri mana kai, tambaya ta fa kai.
You want to explain to me with English language? Now we are talking to Arabic language or Arabic language is our language. I want you to understand that. You want to make yourself personal what?
No,
You want to make yourself personal what?
if we excuse me please, if we want to talk in, I said excuse me, I am an English teacher.
Sorry, continue. Explain to language when you have explained. I mean, no, you know what I'm saying. Listen to me very carefully what I said to you.
What I'm, excuse me,
Listen to me. Don't talk to me with this language.
Aka makalla afuwan lillah. Akwai masu sauraro wayanda ba sa saurara ba
ka gane? Eh,
I am both sides. I am both sides.
ba sa jin harshen.
Western Central Islamic Saudi Arabia.
Ai da
I am both sides.
Do you know, excuse me, ka san nan ba gwara ake ba na a gane wanda ya iya da wanda bai iya ba. Domin da gwaran ake yanzu a turancin da kai akwai kusakurai da sai in gyara ma.
Da Allah, daddan ni ka gyara mu.
Kace are you talking to me to English?
No. Listen to me. Listen to me very carefully.
Eh, kace to this.
Listen to me. What you know of? Listen.
I told you that I have been teaching English for the past 13 years.
Listen. Listen. Let me ask. Listen. Let me ask.
Excuse me. Kana ji, excuse, gaga yana da kyau a yi, yana da kyau a yi.
May I ask? Listen. Hold on. Hold on. Let me ask.
to ai na fuskanta ne ai.
Ah, let you what?
Listen.
You say let you, you say let we don't, excuse me, a turanci we don't say listen, we say listen.
Listen to me very carefully. Listen to me very carefully. Aya, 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 aya.
Wannan T is a silent T. We don't say listen, but we say listen.
Apart from pronunciation, do you know meaning of pronunciation?
Yes.
What you know pronunciation?
Pronunciation.
What you know pronunciation? I want to explain to us to understand what you mean.
When
What you know pronunciation?
then you just keep quiet and listen to me.
I am listening.
I want to talk to you in such a way that you understand what I am saying.
Yeah.
In English language, we have 44 English speech sounds, out of which 20 are vowel sounds.
Yeah.
From these 20, 12 are called monophthongs or pure vowels, and the remaining 8 are called diphthongs. Diphthongs is a combination of two or more sounds, speech sounds, said in one speech. And the remaining 24 are consonant sounds.
Uh-huh.
So, if you are talking about pronunciation, you are talking about pronouncing.
About what? Listen, listen, listen. What is it? Listen, I want you to recall what you say. I want you to recall what you say.
Okay?
I want you to recall what you say.
You ask me to tell you more about what you call pronunciation.
You know what?
Pronunciation. So, excuse me, let me, ka gane, excuse me, excuse me.
Look at this man. Look at this man. Look at what he says. Let me correct you.
I want you to keep quiet and listen to me.
Pronunciation. Don't say pronunciation. It's pronunciation.
It is not.
It's pronunciation.
It is never pronunciation.
No. Listen. Apart from what?
Except, Shut up, shut up your mouth, please. When you say pronunciation, where? Okay, am I correct if I say pronunciation?
No, listen.
Am I correct?
Can you what I'm saying now?
Yes. I said I should say pronunciation.
No.
And in the word, there is no Z.
Now we are talking about the religion. Boy, I continue.
What I'm trying to understand, or what I'm trying to point out is
of Nahanu in
that is what I am explaining, and you now dissect the topic into English language.
Now I ask, what is do you ask? If you can remember, you are the one who said about this language, what I mean English language.
Which language?
Can you remember?
I said you make You make a grammatical error in your English.
Can you remember? How?
You know we have about six different types of errors.
Now we are Now listen, listen.
grammatical error, lexical error, orthographical error.
This book, This book, This book is Arabic.
You understand?
Let us talk with Arabic.
Excuse me. We don't talk with Arabic, but we talk in Arabic. Don't say we talk with Arabic. We don't speak. No, we don't speak with Arabic, but we speak in Arabic. Karka ce we talk. Karka ce we talk with Arabic. Sai ka ce we talk in English. So yanzu bari in dawo kan language.
Yeah, no.
You know why I'm telling you this? Because I am a language I teach English.
What are you explaining? What are you explaining?
So ina malam?
Him, what are you talking?
Inna nahanu da kai magana da Turanci da Larabci da Hausa, dukan su yarurruka ne wanda a cikinsu dukkansu Hausa ce kawai saboda yare na ne ban karanta ta a higher institution ba, amma da Turanci da Larabci na karanta su a higher institution. Wato duka su uku kowanne yana da kalma.
Amma
Ina kuri mana zance inna nahanu muke ba.
Matsalar da kake samu wani ɗaya.
Na sani, Na sani.
Babban matsalar an maka tambaya baka ba ansa.
Na Ita an san nake baka aiki.
Ai matsalar da aka
Kai kuma idan kai tambaya baka haƙuri.
Kai magana da ni.
Kai kuma in kai tambaya baka haƙuri. Ina malam, ina malam, idan kai tambaya bana ba ansa, kai kuma in kai tambaya baka da haƙuri.
Tambayar da zaka yi ko abin da zaka yi.
Ai yana da kyau ka san ba nan zurfafawar don kowa ya gane, don a fito da abin.
Ba Qur'ani ba.
Eh, na ji.
Ba na son an buɗe ba.
Eh, ba dama karka so. Ka gane? Eh, na sani. Eh, haƙuri.
A ka ce baya ba da ansa ko? Iya ka bugi gari ka bugi iya waɗansu suka waɗe shi ka gane shi za ka yi.
Amma yana da wato yana jan yana yin wani abu wanda a tsari na ni gaba ɗaya ba haka nake a yi ba ga mai ilimi. Wato akwai riƙe-riƙe, akwai kame-kame, akwai shirme.
Inda ilimi an tambaye ilimi.
Ina malami, ina malam, eh, ina malam, abin da nake cewa Sheikh Zakariya
Labbai.
Abin da yasa na kawo yaran ne guda uku, Hausa, Turanci and English, duka ka san su daidai gwargwado.
Alhamdulillah.
Eh, duk da ba zurfi kai sosai ba a ciki, amma ka san su daidai gwargwado. Kai haƙuri.
A kai zurfi.
Na janye magana, na janye ta, na janye, na janye. Kai zurfi, ka gane? A Turanci, yayin da shugaban kasa yake gabatar da speech ko yake gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasa, Zan baka ita ce ai, sai ce we, mu, mu, kuma shi kaɗai ne.
Ka bani ansa inna.
Yayin da sarki zai sanar da ganin wata, sai ce mun samu labarin ganin wata, sai ce don haka muna umarta ku, kuma shi kaɗai ne. Sai haƙuri, kaga na je Turanci na zo Hausa. Yayin da kai kaɗai zaka aiki yaro ya je ya siyo alewa, idan ya tsaya yana wasa suka ce kai ya tun da mun aike ka kana jin mutane ka tsaya kana abin, kuma kai kaɗai ne. Kenan duk bahaushen kirki idan ya ji na ce yanzu kai ba tun da muke magana muke ka tashi daga nan ka tsaya kana abin nan, bahaushen nan ya san ba ina nufin da ni da wani ba, ya san ni kaɗai ne. Muna ɗin nan isa ce da mulki da cewa ni a sama da wanda nake magana nake.
Wato amma
To akwai wannan a yaren Larabci, kana ji? Shi ta da Allah ta'ala yake inna nahanu Da yake
Da aka samu guda ɗaya. Ansa ina so tambaye ka. Zan tambaye ka. Tambayar nan da zan maka shine ɗazu ka ce nunun azmati.
Eh.
Ka ce?
Eh.
To na nunun azmati a Qur'ani.
Ai shine nake nuna maka din, ka saura, ka saura.
Kace mun ga inda aka rubuta wannan nunin din da yake kawo inna fatana inna.
Ina Sheikh Zakariya?
Ba na ka.
Ina Sheikh Zakariya?
Abin da yasa nake mana haka.
Sheikh Zakariya, ka san shi Alqur'ani da ya sauka da yaren Larabci ya sauka, haka ne? Kuma yaren Larabcin nan a Yaren larabci ne ya riga alqur'ani. Kenan alqur'ani ya zo ya tarar da yaren larabci, kuma yaren larabci yana da ka'idoji. Kar ka manta ɗazu kana cikin jawabi sai da kace akwai fa'ili ko har muka ɗauko zancen, ai mun haƙuri mana, har muka ɗauko zancen jar wal majrur, muka zo muka yi zancen mudafun da mudafun ilayhi. Ai wannan duk ba ta cikin qur'ani, amma ka'ida ce ta yaren da Allah ya saukar da alqur'ani akan ta, wanda dole sai an bi ta za a fahimci zancen na Allah a cikin alqur'ani. Tilas ne. Ka ji dalilan ka karanta suratul Yusuf ba?
A'a.
To a aya ta uku me kace ma?
Wani tambaya kake mun? Ka kawo ka kuskure kawai maka bayani.
A ka kawo aya ta uku.
A ka kai kuskure. Ai ka kawo ba mai tambaya na.
Alu La yasalu.
Eh, ba mai tambaya.
Gocewa ba ko wana. Sai Allah yake a aya ta uku. Inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi Qur'anan, littafin karatu, arabiyyan, da yaren larabci.
Abinda na
Sai ce ya mana, sai ce la'allakum ta'qiluna, ko wala Allah ko ku ta'qiluna kwayi hankali. Ashe an saukar da littafin nan da yaren larabci domin a fahimce shi fahimta ta larabci, fahimta ta hankali in an san yaren. Shi sa wanda bai san ka'idar yaren ba, in ya fahimci littafin sai ya fahimce shi fahimta ta rashin hankali.
Wato dai ana bana hankalin ka. Ka fahimce ni? Wato dai shi wannan Qur'anin ana kawo wasu abu a amfani da su wanda ba shi a Qur'ani.
Ai kamar yanzu kana ji,
Za ka ban wani ansa? Ina tambaya ka dinga ban ansa.
Ina baka ansa.
Yanzu wato Qur'ani dai ana yin wani hukunci, ana yin wani aiki da wani abu.
Ba haka ba.
A kawo a ba da hujja wanda ba a Qur'ani To haka ne, ai ka ba da hujja, ne ka ba da hujja da ba Qur'ani ba, wanda ba Qur'ani ba.
Ba haka ba ne ba. Ka ba saurari ka ji da nake aya ta uku a cikin suratul Yusufa ya ce da yaren larabci ya saukar da shi, kuma Allah ya faɗi dalilin da yasa ya saukar da Qur'ani da yaren larabci domin a fahimce shi. Kenan yanzu idan tunda Allah ya saukar da shi da larabci, wanda bai san ka'idar yaren larabci ba in ya karanta ba zai fahimce shi ba. Wani mutum an ja masa wa man yushaqiqir rasula, sai ce duk wanda ya shaƙe manzo. Kaga rashin sanin yaren larabci ne, kaga bai sai gane ba.
Kamar wanda aka ce mai wata rafu ga ka'i ma sai ce sai abu kugoki a tsaye malam.
To kaga rashin sanin yaren larabci ne. Amma wanda ya san yaren larabci ko zai fahimci wannan maganar yadda take. Kenan dalilin kai zama haɗa a nan cewar sanin yaren larabci shi zai taimaka mai karatu ya fahimci alƙur'ani.
Ansar da nake so a nan wanda har yanzu an kasa bani. Na ce a fassara min inna a baina nune, to ina so in ji suwaye.
muka ba Allah ne shi shi kadai.
Me yasa ya kawo inna?
Ni ne iko da isa, kamar yadda kai ma ɗazu kace muna magana kuna jin mu, kuma kai kadai ne kullum muna
Saurara mana, saurara mana, ku da hankalinka. Ai na gaya maka ko ni wane ne.
Ko ni na ga cewa mu ko ni na ce cewa mu
Ban gaya maka to ba ka ban ansa ba. Ɗazu ka ce nune.
Sarkin garin ku ya muna umarta kuma shi kadai ne.
Da ka kawo kawo wani abu
Shugaban kasa ya ce cewa we command you, kuma shi kadai ne.
Ko kike Qur'ani larabci ne?
Barack Obama ya ce we American, kuma shi kadai ne.
Ba faɗa ake yi ba, Qur'ani da ilimi ake yi. Qur'ani larabci ne? Qur'ani larabci ne? To da na ji ka faɗi ka kawo wata aya, ban san ko aya ba ne ko ba aya ba ne, domin me ina sane ina so ne in kama ka. Ka ce nunul azmati. Wannan nunul azmati, wannan aya da ka kawo a wannan sura take a Qur'ani? Wannan aya da ka kawo nunul azmati Ba aya bace, me yasa ka kawo?
Ba aya bace na kawo. Ka'ida ce ta yaren larabci.
A'a, da ka ce nunul azmati.
Yanzu shi Qur'ani yana faɗa da yaren larabci ne?
Ka ga magana da aka samu matsala, babban matsala.
Shi Qur'ani nace yana faɗa da yaren larabci ne.
Qur'ani maganar da abin da Qur'ani ya zo da shi kadai ake amfani da shi.
Shine nace da wani
Ka yadda sai ka ba wani ka yadda?
Da wani yare
A'a, Qur'anin Arabiyyan.
Da yaren larabci.
Da larabci.
Yaren larabci yana da
To amma shi Qur'ani ya fi ƙarfin dan adam ya zo ya mai gyara, ya fi ƙarfin haka. Qur'ani ya fi ƙarfin dan adam ya zo da wani luka ya ce zai mai gyara. Da yanzu ma'ana dai wannan aka ta gagara.
Ai Qur'ani Ta fito.
Zan yi ta biyu ta gagara, saboda ni an kawo min wata aya Qur'ani ba nuna min ita ba. Da muna magana sai malam ya kawo min aya ya ce nun azmati, wannan aya ce amma in ji shi to yana ce a ina take a Qur'ani, har yanzu ba a nuna min ba ba kwata kwata. Kaga malam ya kawo wani abu wanda ba Qur'ani ba, na kada shi a nan.
Abin da A ai ka tambaye ka yanzu ni zan tambaye ka kuma.
mu ci gaba zan tambaye ka.
Kana ji? Ai ka tambaye ka yanzu ni zan tambaye ka kuma.
Ina maka izini ba, ina ga maka la yusalu, ba mai tambaya na ni Allah.
Amma ana ta ba da kai.
Na ga maka me yasa ba ai ba kun sai
Yanzu kai Allah ne ko?
Haka yake zahirin.
A wunin yau kai kashi?
Kashi ni ne shi ai.
Kai ne kashi?
Qul ud'u Allah. Ka masara ba.
A wannan ayar baka fahimce ta ba ayar. Ai na yi bayanin da ka tabbatar da kai ma ka gane baka fahimce ta ba. Yanzu da kar mu shiga nan. Za ka ji.
Wala taqaf ma laysa.
Abin da nake cewa da malam.
Ka zama magana da
Za ka ji ni ban ce ya haƙuri mana. Ai ita Ai ka kare wannan.
Ka ce inna. Inna sai ka Na ce a ce ka yadda cewa
Ba ka kare ta ba. Abin da ba haka ba ne, kace na kawo aya, ai ba gardama muke ba. Yanzu akwai wanda ya isa ya gardama da zancen Allah? Ai babu ko.
Matsalar da aka samu.
Cewar da kai kana ganewa kana yin wani kuskure. Ni a inda na sani Allah baya kuskure.
Har yanzu a wani haka.
Ka ja baki da dama a Qur'anin nan duk ka kuskure, sai da ma gyaran bakin ma.
Ayya, ka samu matsala to Kai ma ka jawo.
Sai da ma gyara Allah. Arama man sani shaida, kai shaida ne. Ka rubuta Qur'ani wajen sau nawa? Na ma gyara a bakin Qur'ani ko ban ma ba?
Ba ka ai an gyara ba.
To ai ni da ma ina kuskure. To kai
An yi fili, an yi fili. Ai na gaya maka cewa ni abubuwa nawa ne, wato idan kace ina kuskure ka samu matsala.
Wato a ka mai kuskure.
Ma nan sak min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Ci gaba, ci gaba, to ci gaba da aya ta gaba.
Ba مثلا ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ها، ألم تعلم أن الله فسلام على كل شيء قدير؟ ci gaba, ta gaba. فسلام وأن ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Arama ga masa gaba.
ما نسك فسلام ولا ما نسك من آية أو نسها نأتي بخير منها أو مثلها.
Yanzu Ci gaba.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
To ni da ba Allah bare.
وما لكم بني وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من
Wallahi قبل؟ A ga maka malam aya ta 100 da ana wa Allah dariya, ana wa Allah dariya. Malam, ba haka ba ne. Wato wallahi tallahi ba ita bace.
Tana da hawa a jahiliya.
Wallahi tallahi ka bata. Jawo
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له
Wallahi malam ya faɗi. Wai shi Allah ne amma Qur'ani, wai shi Allah ne, Qur'ani kuma ya kasa karanta shi daidai. Wani ba Allah ne. Allah ya bata. Jama'a, Allah ya bani. Jama'a, Allah ya bani in Allah ne.
Wata ayat da na kawo.
Dala a karanta mana ita ma nan sai.
ما ننسخ من آية نأتي بخير منها أو مثلها.
Wanda ba Allah ba.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Jama'a, wanda yake shi Allah ne ya kasa karanta Qur'anin bakin ma daidai, yau sai fassara kuma mu gane? Ba zai yi ba. Jama'a, Allah yana kuskure kenan? Wannan Allah ne ko ba Allah ba? To ga wanda ba Allah ba ya ma wanda yake shi Allah ne gyara, kuma a maganar da shi wanda yake shi ya saukar da ita.
Kana son faɗa ne kai malam?
A bayya bayya.
Saurara ba na hankali kanan. Zan tambaye ka fa shi ba ba san ni ba. Bari ka ba ka zan tambaye ka. Zan tambaye ka. Kana ji na? Kana ji na da kyau da kyau? Zan tambaye ka. Gaba ɗaya ka kawo min ayar da ta ce ni da na kawo Qur'ani na kawo shi ne a jera ka. Ayoyi na saukar da shi a jere. Idan ka kawo wani ayan, ni kuma sai maka bayanin yadda ni na saukar da shi.
Wato abin da ke faruwa, an gane? Ina shehin malami Zakariya?
Wannan karatu za su
Eh mana, amma shi ne Ya jama'a ku shiru.
kamar bayani.
Wato yadda magana take, ka gane, Allah ya taimaki malam. A shi Qur'ani, ya jama'a, jama'a ku shiru.
Sallah raka'a ɗaya bace.
Jama'a ku shiru.
Misali yake raka'a ɗaya tak ake yi. Kuma ku mamaki, kuma na zo na maka bayani akan yadda ake yin sallah. Kuma zan tambaye ka akan sallah gaban ku.
Abin da yake faruwa.
Kace Allah ya kawo hujja.
Jama'a, kowa ya shiru. Abin da muke cewa, mu ba ma san a magana da jahilci, magana ta ilimi. A yau Ya baya ke so idan mutum ya kawo hujja, mu mun yi imani.
Kai ka sani.
Yanzu ya kamar mana, idan mutum ya zo ya ce mana, ya zo ya ce mana shi Allah ne, ba bekinsa za a gani ba, kuma ba hankali bai kamata ya tashi ba. Sai mu nutsu mu ce ina hujja. Inda aka kawo hujja za mu karɓa. Ba za alga ta malam a cikin bayani kana tambaye ka nace to in kai Allah ne kana kuskure? Kace ba ka yi. To sai ka jawo bakin aya kace iz qarraba qurbanan, nace a'a, iz qarraba ne. Har ma man na yi wannan gyaran.
Kana san ai na mun Ba na ga Ina son yanke magana, ka san dalili?
Kuma sai karɓi gyaran. Ka tsaya mana dan Allah. Sai nace yanzu
Abin da yake fitowa daga bakina mutane ko da na halitta, ka san haka?
A ba
Abin da nake so da kai ka sani.
Malam, ilmul baɗin ne.
Ya sani, ya sani, ya sani.
Ni so nake sai mu yi zuhuri.
Abin da nake so da kai Eh, abin da nake so da kai Zuhurin ne.
Gane? Dan su mutane ba za su gane ba.
Ai, Zuhuri Ba na ganin ka shine ai.
To ni da kai mu shiga duhu. Yanzu ai abin a duhu.
Eh, muna yi a duhun ne, shine hankalin ya kafa ɗauka, ya kafa ɗauka. Gashi kana gani, gashi na shiga duhu, ya kafa ɗauka. Abin da nake so da kai ko kai ilimin da nake faɗi ka fahimce shi dole.
Abu ya yadda dole da dole na yadda kana kuskure.
Ka yadda ina kuskure.
Na kuma ga sanin ka.
Amma ka yadda dole cewa kai ma na tambaye ka kada ba za.
Ai ni in Shi ne zan gaya maka.
A'a, ka bani wannan. Baka yadda ba.
Ni ban yi kuskure ba in an tsaya mana, ka tsaya.
Ka ce baka yadda.
To an san zan baka. Idan ni ban yi kuskure ba, ban gajiya ba, ban kasa ba, ban yi abin dariya ba, in an mun tambaya dubu na kasa ba da ansa. To da ni mutum ne mai kuskure, amma kai da kake Allah baka da kuskure, ka yi kusakuran gashi a nan sun kai 10. Kaga ni idan ne kuskure ban yi barna ba, amma kai ka yi kuskure, abin kunya ne kai kuskure.
Wali aslama, ai ban gaya maka cewa ni ɗin nan duk inda nake ina faɗi na aikata yanda na so ba ne, yanda na so ba ne.
Yanzu bari in tambaye ka.
Inna la yaf'alu ma yasha ba.
Kana ji?
Ban gaya haka ba, bai sai na aikata yanda na so ba dan na ce ka sai mamaki ba na hankalinka.
Tsaya mana, tsaya dan Allah.
Ba na hankalinka, Allah ka tambaya ba.
Ai ka mun tambaya. Yanzu ne abu ɗaya nake so da kai. Jama'a, jama'a.
Ba na hankalinka. Na tambaye ka ka Na tambaye ka.
Idan ana maganar addini, wai sai muke mutane su fahimta ko ba masu?
Fahimta, amma ka kima na ansa.
Abin da nake so, kana ji, ya tafi. Abin da nake so don mutane su fahimta, jama'a, tunda maganar nan ko ita maganar sallah da inna na hannu ya tafi mana, da inna na hannu duk muka tattara ta guri guda, abu ƙwaya ɗaya, wato da zaka lura da ni, abu ƙwaya ɗaya in muka warware shi ko, wallahi billahi alazim duk matsalolin mu za su warware.
Ka tambaye ka ne wai?
Ka bari mana in gaya ma ciwo. Ciwo na ni Salihu, ciwo na ƙwaya ɗaya ne. Idan aka warware wannan ciwon, billahi alazim dukkan matsaloli sun warware. A nan sai dai kai magana mu bi kawai. Sallamawa za mu ko me ka faɗa mu ji idan an warware wannan ciwon. Mu saboda tsananin kishi da so da ƙaunar Allah, duk abin da yake muke so mu yi, abin da yake a bari muke son mu bari. Yanzu abu ɗaya ƙwaya ɗaya tak, tunda Allahu ta'ala ya sa ka zo lafiya kuma kace kai ne Allah nan, yanzu ƙoƙari za ka maka tambaya wacce za ta tabbatar da kai Allah ne. Idan ka ansa ka tabbata Allah, to sai mu rufe Qur'ani, duk abin da kake so sai ka faɗa, sai mu kama yi. Wannan shine kawai. Ka yarda da wannan? Da ka tabbatar mana kai Allah, wato wannan ita ce ciwon. Idan ne maka tambaya ɗaya ka an samu da ka tabbata Allah, to nan kawai ba zancen kanta Qur'ani, sai Allah ya riƙe mana bayani muna ji.
Da ka samu babba
Duk wani da mun yi sani gardama da Allah in ya tabbata Allah ne. Yanzu bari in tambaye ka.
Da aka yi da na mahaifiyarka.
Eh?
Na tafi maka da karatu na
Nace ai wannan ka shiga wani tajalli kace.
Ka yadda dole?
A ban yadda ba, ai kai kuskure.
Yanzu tambaye ka, yanzu tambaye ka.
Ka tambaye ni.
Ake so ka iya da in kama ka.
Ai ba ma A kaji, wai na ki yadda ya kama ni.
maka saboda ka samu.
Ai Allah in zai kama mutum ba sai mutum ya yadda ba.
Shiru, kai shiru. Idan ka isa kai shiru.
Abin da nake, ai abin da nake, ai ban isa ba, ni ban isa ba. Ni malami ne? Ai ni ba malami ba ne. Abin da nake cewa, ina Allah ta malam, malam, ina malam, mu dan ka tabbatar mana kai Allah ne. In ka tabbata Allah, ka san Allah bin ka za mu yi.
Malam, baka fahimta ba.
Eh.
Na Tambaye ka Kana Ya da ya gaya mun cewa tambaya ɗaya ne mai, dan Allah, dan Allah ku ce mai ya saurara.
Sai kai haƙuri. Mu mun san Allah baya gardama. Kana ji? A'a, to ai ga zance ya fito fili, abu ɗaya da ya fito fili, ka ce kai Allah ne. Kuma yanzu jama'a, idan mutumin nan ya tabbata shi Allah ne, idan ya kada ni da burge mu, Allah da yake kashe ya rubuta adawa gaba ɗayan su, Allah da ya halakar da samuda gaba ɗayan su, dan ka kada ni sale ƙwaya ɗaya, burge kai? Ai baka burge ba, an riga ta in ka kada ni, in kai Allah ne.
Yanzu ba ka karatu.
Wallahi dan ka kada ni baka burge ba.
A kana so kawo ba.
Abu ɗaya za mu yi, an kana son mu koma ciki, to in mun shiga cikin abin da ka ƙi shi za a yi. Bari in ma tambaya ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, waɗanda tambayoyin nan su za su tabbatar da cewa kai Allah ne. Idan ka tabbata Allah ko ba zan ni ban isa in jayar da kai ba, sai ka riƙa bayani muna bi. Wannan Qur'ani sai mu rufe shi.
Alhamdulillah.
Kana ka fahimce da wannan? Ina na izi wannan maganar, idan ne wa malam tambaya
Kaga yanzu ni abu ya ba Allah ba ne, malami ne shi. Malamin ma mai kuskure wanda har na mai gyara da yawa. To idan ne mai tambaya ɗaya to dan kamun gyara birgiya kai kace kai Allah ne?
Kai ma na ma gyaran rikiwa da
In Allah ya ba gyara wata birgiya yi. Saboda haka in ne maka tambaya ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu wacce za ta tabbatar da kasantuwarka Allah ko ba Allah ba. In ka tabbata Allah, to tattauna ta ƙari, sai ka ce to kai bayina daga yanzu ku riƙa kaza ni zani. Yanzu kana son wannan tambaya ko baka son ta?
La yus'alu amma yaf'alu. Na faɗi ba ko faɗi ba?
Sai zai kamar ya ko ba za a tambaye ka?
Ba a tambayar ka. Na faɗi ko faɗi ba?
Shi Allah yusalu, ana tambayar sa.
To tambaye ni. Tambaye ni.
Dan ka tabbata Allah ba?
Eh. Amma a kafin ka tambaye ni in tambaye ka?
A cikin suratu Yusufa. A'a.
Matsalar da ka samu babba.
Haka Allah yake gashi.
In maka tambaya cewa na ka da kai ko ban ka da kai ba.
Dan Allah ka tsaya.
Wannan an san kawai jama'a ne ce ka bai cigaba
Wannan kai jama'a, ita wannan tambayar ta alga ta malam. Wato I want to count my eggs in one basket. Ina son in tattara dukkan hujjojina in I excuse me, zan tattara gaba ɗaya hujjojina.
If you can remember, I want to understand kayan sa nan
Dan Allah ka tsaya, dan Allah na daina. Zan tattaro dukkan dalilai na da hujjojina, kuna ji?
da larabci turanci.
Zan makale su a kan wani abu ƙwaya ɗaya.
Eh.
Tun da wannan bawan Allah yake shi Allah ne, ba za mu gardama.
Ayya.
Kuma Qur'anin nan kai ka saukar da shi, ko ba haka ba? Maganganunka ne duka. To bari in maka tambaya a cikin maganganunka waɗanda in har naka ne a cikin kanka ciki, da ka ansa ta, da ka an samu wannan tambayar, na san maganganunka ne kuma kai ɗin kai ne.
Eh.
Daga nan wallahi tallahi billahi al'azim ba zan ƙara tambaya ba, ba jayayya, kuma duk abin da kace daga nan mutu zan riƙa yi. Kaji suratu Yusufa, sura ta 12, dan ka tabbata tun da magana ka ce, aya ta 103. Ni mutum ne mai mantuwa, shi ku Allah bai mantuwa. To wannan aya ta 103 nake son ka karanta min ita in ji ta yanzu.
Magana ta kare.
Karanta ta.
Magana ta kare. A ina zuwa. Zan kawo wata kafin kawo ta.
A'a, ni ita nake so.
Zan kawo ta, amma zan kawo wata kafin kawo ta.
A ita kadai nake so.
Ayya, ka samu matsala.
Aya ta 100 A ba ne kai.
Ka samu matsala. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Gaskiya kai ba a cikin suratu Yusuf take?
A'a, zan kawo wata.
Ni suratu Yusuf ne tambaye ka aya 103.
Na kawo wata ne, na kawo wata ne, na kawo wata ne.
Ka ga to ni ita na tambaye ka.
Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ba ni fasarar nan, ba ni fasarar nan.
To ja an fasara ma ja.
Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Ai bakin ba zai daidai ba.
Haka yake daidai.
Ya da bakin wallahi.
Na gama da kai, to kawo shi daidai. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Eh, ai
Ai na gama da shi, ai ya ji karatu. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi fassara. Ai ni ji ayat da ka fassara.
subhanallah.
Ayat da ka fassara.
Yanzu jama'a fasara zan yi.
A fassara, a fassara bi ba'd al-kitabi.
Tun da kai ka tambaye.
Yanzu a fasara da yake so yi.
Eh, fassara mu.
Fassara wannan aya da ya jawo kan na fassara.
Eh. Eh.
Ina son kowa ya gane malam waske yayi.
A bakara ba na ƙarfin haka wallahi.
Na tambaye ka ka gaya aya ta 103 a suratul Yusuf wacce ce?
Ina so ka fassara mu wannan. Zan kawo idan ka fassara ni, ka fassara wannan.
Ka ja mun bakin tiryan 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 ko an kama ma farkon, ka manta an kama farkon?
Kana fassara mu wannan zan kawo. A na fi ƙarfin haka.
To karanto farkon.
Na fi ƙarfin nan. Abin da nake so in gano kawai ka fassara mu wannan aya, ni ko zan kawo maka wancan. Ba ka kasa.
To in na fassara za ka kawo wancan ayar?
Kana fassarawa zan kawo.
Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, shin kwa rinka yin imani da wani sashe na littafi?
Na Qur'ani kenan.
Wa takfuru, a ba Qur'ani aka ce a gumba, kitabu aka ce, ka bari.
Qur'ani ka fara. Eh, wani littafi ne, wani littafi ne.
Wa takfuruna bi ba'd, kuma ku riƙa kafircewa wani sashe.
Wani littafi ne.
Bari in ci gaba, sai ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum
Wa yaf'al zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya.
fa ma jaza'u, mene sakamakon man wanda ya fa'alu zalika yake aikata haka minkum cikin ku, illa khizyu, sai walakanci da kaskanci fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa yawmal qiyamati, a gobe kiyama ranar tsayuwa kuma yuradduna, za a gangarar da su ila zuwa ashaddil azabi, mafi tsananin azaba.
Fil hayatid dunya.
Wa mallahu bi gafilin amma ta'maluna, Allah bai kasance mai gafala, Allah baya mantuwa.
Haka yake.
Saboda kai in ka manta wannan sura 12 aya 103 ba Allah ba ne sai ya ce wa mallahu bi gafilin, Allah baya mantuwa akan duk abin da kuke aikatawa.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba. To.
Na an sai ka bani kai kuma ta
Ka ansa to yayi, zan baka. Jama'a ya fassara cewa jama'a zan yi bayani.
Allah dan Allah ka faɗa.
Jama'a ya fassara cewa ayar Qur'ani za ka yi imani da wata aya ka iya da wata, ya fassara haka. To tunda ko ya fassara haka, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ya fassara mu kuma wannan.
Ya bakin muji
Ya fassara mu wannan, fassara mu. Ai fassara mu in ji.
ni a yadda na san Allah, inna Allah, zan fasara, zan fasara, zan fasara, zan fasara.
Fassara mu, eh, ka fassara mu wannan.
Kafin in fasara ita ma zan ce wani abu. A yadda na san Allah in yi alkawari baya sabawa.
Eh. Inna la la tuhmiya
To kai sai kace da na fassara wannan, ka bari mana, ka bari mana.
da ka fassara zan kawo maka aya. Sai maka dai zan kawo maka aya ta sannan nan.
Wadda nace Ayya, Kana gama zan kawo ka.
Suratu Yusufa. Wai abun kunya ne kace baka santa ba, sai a gaya ma, sai in gaya ma ita.
Ƙarfin nan ni.
In baka sani ba, sai baka sani ba, sai mu gaya maka.
Wannan ba Ba za ka bai
Mu mun santa. Sura 12 aya 103 mun santa.
Aka samu.
In baka santa ba, sai baka sani ba, wallahi zan gaya maka.
Ka san matsalar da aka samu?
Na sani, na san matsalar, na san matsalar, na san matsalar. An gaya ma matsalar? Matsalar ita ce kai ba Allah ba, ka ce kai Allah ne, nan ne matsalar.
To saurara.
Saurara, ita ce matsalar. Saurara, yayi ba na ga da kai. Saurare, wala ita ce matsalar.
Kana ji?
Kai ba
Wato ilimin ka ne ba zai iya ɗauka ba. Amma na ba dalla dalla.
Yanzu
ba na ga ka sani, kana sallah ai.
Dan na gane.
Ba kana sallah ba?
Ya sallah surat Yusuf muke aya 103.
Da zo lokaci amma wato ina da wani abu a karo da zan yi. Abin da kake so da kai ka sani. Kana ji na? Kana saurare na?
Yanzu inda kana son
Da zu kai sallah raka'a ɗaya. Sai ka gaya mun me yasa ka kalli gabas kai ta nan wurin.
Ai yanzu ka bar surat Yusuf.
Nayi ɗan gaba na an sana abu ya gagara. Nayi.
Za ka mun wata kamar Yanzu zan faɗa.
Ba ka hujja.
Idan na gaya maka dalilin da yasa na kalle shi, maka ne ni haƙuri. Idan na faɗi
Na wuce nan.
Wallahi Allah ba ya maka ne.
Kame kame
Na wuce nan.
Allah ba ya maka ne. Idan ka ga
Wato ba faɗa da zai ba nan ba. Wato ni na gode da ilimi, an samu wani a Kano ya tashi yana cewa duk malaman duniya da shehunan duniya da sallar da suka yi raka'a huɗu ƙarya suke yi. A fahimta bai daidai ba.
A gurin wa kaji?
An samu wani.
A gurin wa kaji?
Misali a Raka'a nawa ne ake sallah?
Misali. Cewa ne a wurin wa kaji?
Ina tambayar ka, raka'a nawa ake sallah?
Wato abin da muke so mu fahimta da Na san matsalar.
Samu raka'a nawa ake sallah?
Ai matsalar ɗaya ce, duk in ka zagaya ka zagaye.
Raka'a
Matsalar ka ce kai Allah ne ko ashe ba shi ne. Nan ne wannan shine matsalar.
Wato kaga da ilimi ne bai ɗauka.
Kuma ka da to ai inda kana so ilimi ya ɗauka, mun yi yarjejeniya da kai, kace kai haƙuri, kai haƙuri dan wana.
Ayya, ka samu matsala.
Kace kai alƙawari, ka amsa cewa idan na ansa maka waccan tambaya, lalle lalle za ka gaya mun surat Yusufa sura ta 12 daidai aya ta 103. Ko sai kai tambaya akan in fassara maka a fattu umminuna bi ba'dil kitabi, sai na fassara, na cika alƙawari ne.
Kawo Dalilin
Tsaya mana. da ya ka da na fassara, kaga ni na cika nawa ɓangaren, ni da ba Allah ba na cika alƙawari. To kai kuma da kace kai Allah ne, a ɗaya a ɓangaren ka muke son kai ka fi kowa cika alƙawari. Maimakon ka cika alƙawari ka gaya min sura 12 aya 103 mai tace, gajiyawa kai, kasawa kai, mantawa kai, ba tilawar gurin ne, sai ka koma kace wai la yasalu, kace in fasara la yasalu. Yanzu kuma sai ka koma zancen wai shehune da waye, an ce an samu wani mai raka'a ɗaya. Duk ajiye raka'a ɗaya, ajiye shehune, ajiye wani ya ce ba su iya ba, ajiye la yasalu, ajiye komai, koma ka cika alƙawarin ka, domin duk wanda yake magana baya cikawa. Ka ji abin da Allah gaskiya yake a cikin suratul Hujurat, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ko ɗaukai imani, sura 49 aya 3, ya ce lima, me yasa ta quluna, kuke fadar ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa. Ka ce ka yadda in ka faɗa, in kai mun tambaya na ansa, zaka kawo ayar.
Na kawo aya.
A'a, ayar kace sura 12 aya ta 103. Sai Allah gaskiya ya ce kabura makatan, akwai azaba mai girma da ta tabbata an ta kulu akan ku riƙa faɗar ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa.
Amma da gida riga na kawo maka.
Dama ban iya, dama ni ba zan iya jayayya ba.
Magana ta sufaye.
Ba zan iya jayayya da kai ba.
Wallahi ba za ka iya.
Da ba zan iya ba.
Ka riƙi kalmar sufaye.
Yanzu jama'a, idan nace mutumin nan bai san sura ta 12 aya ta 103 me take faɗa ba, na yi daidai?
Kai daidai.
To baka sani ba malam, in ka sani ƙaryata ni, kawo ta.
Ayya, ayya, an samu matsala. Kalmar me ya ce maka?
Na rantse da girma kun san Allah, idan wannan ya faɗi wannan ayar, ya jawo kan ayar suratu Yusuf aya 103, ijabakin daga farko ya kai ta, wallahi na rantse da Allah na ba ku jini na ku yanka na yanzu, wallahi wallahi ko da
Ta kawo ta. Saurara.
Billahi allazi baka isa kawo ta ba, kai ƙarya, kai kaɗan, wallahi tallahi baka isa ba.
Ma fada kake yi?
A ba fada ba ne.
Ka tabbata ba fada ba ne.
Baka isa ba, ba za ka iya ba, kai kaɗan, ka gajiya, ka kasa. In ka isa kuma kawo.
Allah Saurara.
kawo an ka isa. In baka iya ba, mu ka maka ita.
Ba wato wannan ɗazu na kawo muku aya wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kaseera. Mai ta guda
Jama'a, wannan yayi kaɗan, ba zai iya ja da shi ba. Qur'ani wato ba zai iya ba wannan. Ina na yi bi kamata ka lalubo wanda ya karatu tukun kan ka samu wannan bai karanta Qur'ani ba. Wallahi bai san Qur'ani ba. Jama'a, wannan bai san Qur'ani ba, ba zai iya karanta ba, ba zai iya ja ba. Ba na yana magana.
Tambayar da kai wa shi shehi, aya ta kaza ta kaza, sai ya kawo a fatin nuna bi ba'dil kitabi, to ku sauƙaƙa kawai, tun da kai so kake ka ji aya ta nawa ce, sura ta nawa ne, tun da ya riga ya kawo ita kanta, wai ita kanta.
A wani suratul Baqara ya kawo ai ita abu da ai Baqara ce. Ni abin da jama'a kun san abin da yasa idan tsora Eh, haƙuri mana jama'a, ku saurara.
Me yasa na kawo?
Idan
Da abin da ka san rayuwa ta ko
jama'a, mutumin da ya rubuta mutumin da ya ahalari, mutumin da ya rubuta ahalari, idan ya yi babi babi babi, ko mu ɗaune ƙawa'idi da yi 18 baban, ya yi babi 18, iliminsa ne shi ya rubuta daga kwakwalwarsa ya rubuta littafin.
shi ya san da dosa
Ya haƙuri mana.
Ba wanda za a tambaye ka
Da ya rubuta, kuna ji, idan ka zo ka ce mai ƙawa'idi ba shi ya ƙawa'idi ba, ya ce wallahi ni ne, magana ta ce, sai ka ce to babi na biyar me kace? Sai kasa kaga ba shi ba ne.
Ya yi
To ni ba Allah ba ne. Wato shi wannan malamin ko ita ayar, ku saurara, ita ayar da nake kamo, ku sa abin da yasa nake kamo ta, yiwa take in nake kamo ayar farko zai iya kamo, ka bari in kama da Allah, yiwa take in nake kamo aya ta farko zai iya kamo aya ta farko. To sai na tsallaka, ku saurara mana da Allah, idan nake kamo min aya ta farko, to yiwa take ya san aya ta farko zai iya ja alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalna qur'anan arabiyyan, zai iya kamowa. Sai na tsallaka da shi na kai shi aya ta 103, ayoyin gaba ɗaya guda 100 ne da 11 a suratul Yusufa. To da na kai shi kusan ƙarshe, idan da tilawar, ko da duk da ba Allah ba ne, dama ba Allah ba ne, to inda akwai kyakkyawar tilawar, in nake kamo ta, idan da na kamo farkon, idan da na kamo farkon ayar, idan ya karantu zai iya kamawa ya ci gaba. To amma idan da shi ne ya saukar da littafin nasa ne, shi Allah ne, wallahi ina faɗar aya ta uku, aya ta 103 zai tafke ta ya karasa ta. To ita ayar ba wata aya bace, cewa ta yi wa ma akasarun nasi walau harasta. Ta ji ta ƙarshen da na kamo ba. Ta ji da na kamo ba farkon ya san ƙarashin, da na kamo farkon ya iya ƙarshen, ka gane?
Ya san bala'i, ya san Ya san musibar karatu, ya gano karatu.
Eh. To shi ke da ya daidai.
Misali, na ba shi Qur'ani, na ba shi hadda Qur'ani.
Ku saurara jama'a.
Na ba shi hadda Qur'ani.
Jama'a, jama'a, jama'a.
Kuma wanda ni ne jayayya.
Eh, me kace?
Wallahi kuwa.
Wai kace
Gani ne ko ka tambaya ta ba zan tambaye shi, ni kuma zan tambaye shi.
Ai ba ka da gurbin tambaya.
Wannan kai ba da wannan bro. Allah zai tambaya.
Ya gagara, ya kasa tambaya, ya kasa. A ai batun kasawa har ga ta malam, idan batun kasawa ne, wai ni idan na kasa, jama'a, ni ba Allah ba ne, ni bawa ne, kuma ni ajizi ne, na yadda ina kuskure. Kenan idan na yi kuskure abin ado ne ma a gurina, sai a min gyara. Amma Allah yana kuskure? To kuskure ne wannan malamin ne Ba Allah ba ne, malami ne.
ya gudu. Malami ba ne, ba malami ba ne.
Kaji wai zance ne jagun budurwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da na kawo maka wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani hikimata fakar utiya khairan kasiya. Kai na baka hikima, ka gane, kana aiki da ita. Saboda haka da ka kada kai ka zan yi bala'i, zan yi ya Kano, bari ka bullo da wani abu. Sai na bullo da wani abu wanda ya
Wanne Wanne
fi ƙarfin ka.
Allah yana tsoro. Allah baya tsoro. To duk inda aka je Allah baya jin tsoro ko. Akwai lokacin da aka tafi da teku gaba.
Akwai lokacin da aka tafi da sheshi gaban AC CID na Kaduna. Lokacin sai ya bugo mana waya, na buga ma commissioner of police na Kaduna. Lokacin da aka kai shi aka ce kai Allah ne, ce ba haka na faɗa ba.
Me za a yi? Alamar cewa ba kai Allah ba ne, kana kusa kurai. Da Allah ku kaga wannan kadiya isa mu kai ba Allah ba ne. Ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku ji. Na ce ku saurara, ku saurara, ƙarya ta wancan. A'a, saurara, ƙarya ta shi. A mu ba su ƙarya ta. Allah zai ƙarya ta wani ba. Allah kala garara kai Allah ne ko za ka ƙarya ta wani? Me kai Allah ka kare ta ba kai kai. Cikin jama'a ya fito yake kaje ka tambaya daga yau in kana da wasu a nan ai cikin jama'a abin da ya sa ya samu matsala ya tafi ne sunan garin kenan, ya koma saura, ya koma ya samu matsala. A to ai abin da nake gaya maka kenan, sai ka sa riga yanzu ai ba zai yiwu ba, dole ka gano ka kuma matsalar da aka samu ta ai na ce wa mai ta miki mata ta gano cewa idan kai wannan kalmar hankalin bil adamiya ba zai iya ɗauka ba. To tun da kuwa haka ne, bari ita za ka riƙa ka dinga karrara ta, ka kawo wani abu ka riƙa dan ka ga cewa musiba ne ya karantu yanzu ko wallahi ba
Ba karatu ba, ba karatu ba. Sai da aka tambaya ba ansa aya ya kuma aya 12, sura 12 aya 103 ka kasa kawo kuma ka shiga karanta aya 103. Kai ne ka karantu? Ina zuwa. Sura 12 aya 103 ba ka ba kuma ka shiga ka karantu. A ina ka karantu?
Zan zama Allah ita ta da zama Allah. Ulama ya zama Allah. Ilimi ne na sufa me kake shiga wannan harka ka zama Allah? Ya gane. Shi wannan kawai ya riga ya narke ai baka da tunanin zaka iya dawo da
Yawa, saurara, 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 saurara. Kana ji na? Kana ji? Da muka je sai CID da aka tambaye ni cewa ni Allah ne, mai nace?
Ba mu zauna ka kira ba ai.
Ai mu zauna ka kira ba ne.
Saurara. Ai ya sani, shi ya sani. Me nace? Me nace? Wani ansa na basu? Kana ji na? Kana ji?
Malam kawai ba zai iya wannan tambayar ba. An yi mai tambayoyi ya kasa amsa. To me ana? Kuma ga shi wannan ya karyata abin da ya faɗa kuma ya tabbatar da haka. To me ana? Malam kawai kai ba Allah ba ne, kai ba malami ba ne kuma. Allah kai ba Allah ba ne kuma kai ba malami ba ne. Sura 12 aya 103 ka kasa kawowa. Allah zai wuce. Zauna. Jama'a Allah da Allah jama'a ku zauna. Jama'a ku zauna. A zauna.
Malam ya sa zauna. Jama'a kai ku zauna, ku zauna. Da Allah ku zauna.
Jama'a ku zauna, kowa ya zauna, da Allah ku zauna.
Allah a zauna.
Wannan mun tabbatar cewa dai wannan ba malami ba ne, ƙarya yake.
Ku zauna.
To jama'a, salamun alaikum. Salam.
Salam. Gani nan ina wurin malam, ina wurin malam.
Abin da muke cewa a har kullum tattaunawa irin wannan ba wani abu ba ne. Mu nan zaure ne wanda muna maraba da kowa. A kowa in ya fahimci wani abu wanda yake ganin zai mana gyara akan abin da muke yi, wanda yake ganin kuskure ne, to ƙofa a buɗe take. A nan majalisi ne na waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani shi kaɗai a matsayin littafin addini, wanda duk abin da ba Alƙur'ani ne zo da shi ba, ba ma ɗaukar sai zama shari'a ta Allah. Nan majalisi ne wanda muna yin baki kala daban-daban. Wato abin da nake so, ina so in ji hankalin masu sauraro da masu kallo a kula da Allah. A nan gurin duk wanda yake yawan zuwa nan gurin, da duk wanda yake zuwa ya wuce, da duk wanda da makotan mu duka za ku ji mu yau ko gobe ko jiya ko wata rana ko wata rana ana yawan tattauna magana addini a nan. To nan guri ne na mutanen da suka yi imani da Alƙur'ani shi kaɗai a matsayin littafin addini. Amma mukan yi baƙi da za su zo su yi mana gyara, wasu su zo don jayayya,
Wasu zo don ƙalubale, wasu zo don a ƙure, duka kowa ya ce zai zo muna maraba da shi. Wata ran kaga yan izala a nan, wata ran kaga izala ma ta Jos ko ta Kaduna, wata ran kaga yan dariƙar Tijjaniya, wata ran kaga yan dariƙar Qadiriyya, wata ran zaka ga yan Shi'a Ja'fariyya, zaka ga yan Shi'a Fatimiyya, wata ran zaka ga yan Kala Kato, wata ran kaga yan Tasiri sun zo nan, wata ran kaga Kiristoci Jehovah Witness, muna sauraron Evangelical Church of West Africa, yan ECWA, muna sauraron yan Deeper Life, da kowane ɓangare. In dai kace kai ka yarda da wani abu na addini kuma kana son mu sharing ideas, ma'ana mu musanyar ra'ayi, ka zo ka ba mu naka ka ji namu, ka bar mana naka ka tafi da namu, ka je kai nazarin namu, kuma ka bar mana naka mai nazari. Kuma wallahi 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 nan majalisin duk inda wata fahimta ta zo, mutuƙar gaskiya ce ta tabbata gaskiya, wallahi daga gurin kowaye zuciyar mu a buɗe take, hannu a buɗe, mu karɓe ta mu aiki da ita. Ba mu ce mun iya ba, ba mu ce ba ma kuskure ba, mun yadda duk sanda aka ce mun yi kuskure muna yadda, in an kawo mana gyara ya tabbata gyara, kuma wallahi tallahi muna karɓa. A kira na biyu da muke so in yi kafin shehi ya sa mana albarka, kira na biyu.